الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan dangin yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, mahaliccin kowa, wanda ya bamu lafiya, ya bamu dama, ya bamu ikon zuwa wannan masallaci na Markaz Abubakar Siddiq a unguwar Masamawa a wannan gari na Birnin Kudu a jihar Jigawa, Najeriya, don yin nasiha ga iyayenmu mata akan abin da ya shafi addinin su da kuma rayuwarsu gaba ɗaya. Kamar yadda aka gabatar, babban abin da muke da buƙata a samu natsuwa, saboda mu faɗi abin da za mu faɗa cikin nasarar Allah, ku amfana, mu ma mu amfana da abin da muka gaya muku. A yau a wannan wuri, a wannan masallaci mai tsohon tarihi, wanda zuciya ne na sunna a wannan gari na Birnin Kudu, masallacin Markaz, sama da shekara 30 da wani abu ana gwagwarmaya don tabbatar da sunna. An karanta littafi an sauke, an karanta an sauke a wannan masallaci sama da littafi 100. Yau ga ku kuma Allah ya baku tun kafin a haifi da yawa daga cikinku ana wa'azi anan, ana karantarwa. Ga shi yau Allah ya kawo ku, kuma kuna amfanuwa, kuma 'ya'yanku da jikokinku za su zo su amfana. Ina murna kasancewa ta annan masallaci, zuciya ta sunna a wannan gari na Birnin Kudu, kuma ina murna kasancewa tare da iyayena, 'yan uwana mata, wanda suka zo don neman yardar Allah da dacewarsa. Kamar yadda muka saba yi, muna yi muku nasihu a kafafen yaɗa labarai a ƙasar nan gaba ɗaya. Tun ana nesa ana ji a nesa, ga shi Allah ya kawo mun haɗu da ku. To yau ɗin ma dai za mu ci gaba da yi muku nasiha ne akan abubuwan da suka shafi rayuwarku. Tun da mata na tara su ne a gabana, zan mai da hankali dangane da magana akan rayuwar 'ya mace. Ya ya kamata ki inganta rayuwarki, ya ya kamata ki kare mutuncinki, ya ya kamata ki gama rayuwa ki haɗu da Allah lafiya. Kenan duk wa'azin da zan yi gaba ɗaya, sunan topic ɗin yaya mace za ta inganta rayuwarta ta addini da kuma zaman aure. Wani abubuwa guda biyu su za mu tattauna a kai. Akwai abubuwan da idan mace ta bi su za ta samu tsira, za ta yi rayuwa ingantacciya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma duk abin da zai same ta na jarrabawa ne, kuma damar rayuwa sai an gama da jarrabawa. Abu na farko, kowace mace ya kamata ya zama mafarkinta da burinta Allah ya tsare mata mutuncinta, ta yi aure, ta shiga gidan mijinta lami lafiya. Idan na ce shiga gidan miji lami lafiya, ki ƙoƙari ki fi ƙarfin fitintunin zamani. Kada ki bari wani ko wasu su taɓa miki mutuncinki kafin ki je gidanki na sunna. Bari wani ya taɓa mutuncinki, to ke in an taɓa mutuncinki ba ke kaɗai aka taɓa ba, an taɓa mutuncin mijinki da zai aure ki nan gaba da baki san waye ba, ko kin san shi, an taɓa mutuncin 'ya'yan da za ki haifa komin yawansu, An taɓa mutuncin mahaifiyarki, an taɓa mutuncin mahaifinki, an taɓa mutuncin addininki, an taɓa mutuncin danginki. Da haka shi yasa mace kulawa da ita da sa ido a kanta yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ku ne idan kun yi tsiya, tsiyar ba ta ɓuya sai ta bayyana. Da haka shawara ta ta farko gare ku, yaya za ki inganta rayuwarki ta hanyar kare kanki daga dukkan fitintunu na zamani? Allah ya shigar da ke gidan mijinki lami lafiya, ba abin da ya same ki. Wallahi daidai da 'yar wannan yatsar, wannan yatsar taki, wannan wani ya je ya taɓa ta ya ji daɗi ba tare da hanya ta shari'a ba, to akwai tambaya, akwai kuma akwai hisabi akai, kuma ba zai manta ba. Sannan kuma wannan sai ya shafi 'ya'yanki. Ballantana haɗa jiki, ballantana ki ba da dama wani kurin ya ta bugo miki waya yana ta hira da ke yana jin daɗi, ba auren ki zai ba. Abubuwa sun lalace, al'amura sun ta'azzara na lalacewar tarbiyyar iyaye mata. Shekaran jiya a Kano ina program a gidan rediyo, ɗaya daga cikin gidajen rediyo, ana bugo mun waya. Kawai sai na ci karo da wata magana da wani abu wai da mata wai suke yi, wai suna da shi, wai mata yanzu mace sai ta riƙi wai wani ana ce da shi wai bestie. Bestie daga best ne, the best one. An gane? Bestie ma'ana bestie na, best dina, wanda ya fi mun kowa, ya fi mun komai. Ba bestiyata ba, a'a, bestie na. Yau abin da mata suke yi kenan, kowa sai ta darje ta samu wani namiji ko saurayi ko kwarijo ko dattijo ko waye ma dai, tana da bestinta. Kun san waye bestie? Bestie ya fi ɗan uwa a wajen mace. Bestie ya fi ƙani uwa ɗaya uba ɗaya. Bestie ya fi yaya uwa ɗaya uba ɗaya. Bestie ya fi ƙawa. Bestie ya fi miji. Ƙwarai kuwa, bestie ya fi miji. Bestie shine abokin shawara. Bestie shi yake ce mata ga yanda za ta yi wa mijinta. Bestie in ta shirya abu za ta yi, sai bestinta ya bata izini. Wannan wata masifa ce, wata fitina ce. Idan mijinta ya ɓata mata rai, bestinta yake kwantar mata da hankali. Idan ta shiga damuwa, ba ta samun nutsuwa sai ta yi magana da bestie. Wata tsiya ce yau wanda mata suke yi. Mace tana gida da aurenta na sunna, ko kuma tana nan a matsayinta na matashiya da saurayin fa da zai aure ta, amma tana da bestie. Bestie koyaushe zai iya ganinta, kuma bestie za ta iya tafiya ta je wajensa a koyaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda manyan mata a gidaje na aure su ma suke da wasu, su kuma suna da boyfriend. Boyfriend, boyfriend. Yaro ne matashi abokinta. Mijinta yana shekara 60, 70 ko 50 ko kaza, amma tana da yaro ɗan matashi mai tashi wanda shi ne nata. Sai Allah ya san me ake yi da shi, ina ake zuwa da shi. Yanzu iyayena mata musulmi, da wannan za mu samu nasara? Da wannan za mu ci gaba? Da wannan za mu zo mu tara 'ya'ya mu ce mun musu tarbiyya su ji tsoron mu? Da haka na shirya wannan lakca ne don na gaya muku wasu abubuwa da za su taimake ku wajen inganta rayuwarku a addini da inganta gangan jikinku da zamantakewar aurenku. Na farko zan buɗe da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce: wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu.
Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله إن الله كان لطيفا خبيرا. Allah ya ce ya ku mata wa ƙarna, sai ya amfani da nunun niswa, ana nufin mata ne. Wa ƙarna fi buyutikunna, ku tabbata, shine wa ƙarna daga alƙarar ne, ƙarar, ku zauna a gidajenku, ku tabbata a gidajenku, ku daina fita irin fita ta 'yan jahiliya na farko wanda ba su da addini, ba su da tsoron Allah, ba su tunanin lahira, ba su tunanin hisabi, ba su tunanin kwanciyar kabari. Umarni ne Allah ya bayar mace ta zauna a gida. To yanzu ana sira, ana kokawa, ana jayayya tsakanin turawan duniya da 'yan duniya da suke ƙoƙari su fito da mace daga gidanta, su fito da mace daga gidansu, su fito da mace daga mutuncinta da kimata da darajarta, su ɗora ta akan titi, rana ya dake ta, ta sha yawo, ta koɗe, ta fita daga hayyacinta kuma bata samu biyan buƙatarta ba. Gatanki shine gidanki, gatanki shine gidanku. In ba wani uzuri ba, kar ki fita daga gida. Wannan shine asali mace. Maganan yawo, maganan shige da fice, maganan kaza kaza, yanda maza suke wahala, rana take bubbuga su, su je can su je can. Ke an ce ki zauna a gida, a baki cin safe da na rana da na dare, a baki kuɗin kitso da na sabulu da na omo, a baki kuɗin tattasai da na tumatir da na magi, a baki komi, a baki ai miki. Hakkinki ne, yancinki ne, matsayinki ne, Allah i girmama ki. Amma yau mata ba su yadda da wannan rufin asiri ba, gani suke an matsanta musu. Yanzu yarinya budurwa idan ubanta yana sa ido a kanta, ya hana ta yawace yawace da zurubtu, sai ta ga ubanta ya takura mata, ko ta ga uwarta ta takura mata. Kuma asali mace bai kamata ta fita ba amma san inda ta je ba. To amma yau sai dai mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Akwai yara 'yan mata da suke kwana a wajen gidansu, ba a ma san ina suka kwana ba. Akwai waɗanda suke kwana a ɗakin samari, akwai waɗanda suke kwana a ɗakin ƙawaye, akwai wanda suke bin mazaje, ba wai maza su bi su ba, a'a, yanzu lalacewar ta kai ya mace ita take neman namiji tana bin sa saboda wulakanta kai da tozarta kai da zubar da mutuncin kai. An manta shari'a, an manta kunya, an manta addini, an manta mutunci, an manta sanin ya kamata. Kuma komi naki yana da lokaci. Wallahi kina tafiya ne akan lokaci, yadda kisan agogo yana kaɗawa kal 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 kal, yana zuwa wataran batirinsa zai sanyi sai ga ya fara rauni, wataran injin zai mutu. To ranar da injin ki ya mutu, kin mutu, sai kabari. To Allah ya ce ku zauna a gidajenku, ku yi ladabi da biyayya, zaman aure. Lokacin da aka ce mace zauna a gida, ba umarnin miji ba ne, ba kuma umarnin uba ba ne, umarni ne na Rabbul Izzati. Maza da yawa suna cewa yanzu da mutum zai samu dama a zauna da shi a gida, a turke shi, a ta ciyar da shi, ai ya more. Ko ni ɗin nan da nake muku wa'azi, ni yanzu zan samu a zaunar da ni a gida, a kawo min da safe, a kawo min da rana, da dare, ina za ni? Wallahi sai in zauna in buɗe littafi in ta karatu, ina rubutu, ba inda zan je. To amma ban isa ba, dole sai na fita, sai na je gona, sai na je aiki, sai na je kaza. Ke ko masha Allah hajiya, hankali a kwance, ga kinan sai haɓaka kike yi, ki ci ki sha, masha Allah tabarakallah. Zanin ki ya mutu a canja miki, a canja miki dan kwali, a sai miki waya, a sai miki agogo, a gyara miki daki, a kawo miki kujerun daki, a yi miki kaza, a yi miki kaza, ga abinci kala kala, sai abin da ke dama zaki girka. Mu kuma za zama muke mu jira sai abin da kuka bamu. Mu da kuɗi da kashe kuɗi kuma sai yanda aka yi da mu. Eh mana, in ka zo gidanka ba sai abin da aka baka ba. Wani ya zo gidansa yake cewa ina abinci, ta ce babu. Abincin ya ƙare, ta ce akwai. To ya aka yi? Ta ce ban ga dama na dafa ba. Baka san hanyar kicin ɗin ba ne? Ya ce a Allah ba da haƙuri hajiya. Kuma hakan aka wuce aka mai da abin wasa. Dole ya fita waje ya sayo ɗan tsiransa da rogo ya haɗa ya ci.
Wulaƙanci 10 da 100, 30 ɗin banza. Allah, Allah, Allah gyara mana halinmu. Da haka musulunci ya mutunta ku, ya ku iyayena mata. Wannan hotunan da kuke gani a titi da signboard da kiran ku wai ku fito kallabi tsakanin rauna, a je a yi kaza, kar ku zauna a gida, ku fito kuma a dama da ku. Na'am, ku fito a dama da ku a me? A abin da ya cancance ku. In suna so su taimake ku, su inganta muku rayuwarku a gidan auren, su ba ku jari kuna zaune gidan mazajen ku, su taimake ku wajen ilimin 'ya'yanku, ba wai a ta gayyatan ku tarurruka kuna ƙin zama a gidan auren ku ba. Mace tafi tana da 'ya'ya kaza, an gayyace ta, yau ta tafi taro can, yau ta je can, kullum kina yawo. Wa zai kula miki da tarbiyyar 'ya'yanki a wannan zamanin? Ko kishiya ma tana iya riƙe miki ɗanki? Ba ta iya riƙe miki. Da haka ku zauna a gidajenku kamar yadda matan Annabi suka zauna a gidajensu, kamar yadda matan sahabbai suka zauna a gidajensu, sai in uzuri ya fitar. Shari'a bata hana fitar mace ba. Matan Annabi ma suna zuwa unguwa. Shari'a bata hana mace ta je ta biyan buƙatar ta ba. Amma a rinka kyamar zaman gida, yan mata su rinka kyamar zaman gida, kullum ki mai da kanki kamar namiji kina yawo, wannan ba shari'a ba ne, ba addini ba. Abu na biyu shine ba a son mace ta rinka fita in dai bai gairi haja, in dai ba tare da wata buƙata ba. Yani almar'atu takhruju lil hajati, la takhruju lil la'ibi wa la takhruju lil lahwi. Mace tana fita ne saboda buƙata, amma mace ba ta fita daga gidansu ko gidanta. In nace gidansu ina nufin yarinya budurwa ko bazawara. In nace gidanta ina nufin matar aure, dan duk wacce ta yi aure gidan nata ne, ba na mai gidan ba ne. Yawa, gida nata ne, Allah ne ya baku, kuma ba a isa a canja ba. Gida gidanki ne. Yawwa. To sai dai inda uzuri, sai dai inda buƙata, ko rashin lafiya, ko biki, ko karɓo wani abu, ko wani abu dai wanda akwai dalili a shari'a. Ina iya tunawa na sha faɗa a karatu a 'yan shekaru kaɗan ba masu yawa ba, a ƙasan nan biki da kuke ga ana yi, ko suna ko aure, wallahi mata ba sa yin sa da rana, da daddare ake yi. A garin nan an yi wannan, a Kano an yi wannan, a Kaduna an yi wannan, a Maiduguri an yi wannan. Al'adar iyayenmu da kakanninmu da suka rarrasu da wasu suna raye, aure da kuke gani ba a yin aure da rana, bikin aure. Kun san yaushe ake fita? Sai ta gama abincinta na dare da magariba. To a lokacin za ta fita, ta rufe jikinta, lokacin ba wuta sosai. Haka za su je su haɗu a gidan biki cikin duhu, a kukkunna 'yan fitilu, a yi zumunci, a ci abinci, a yi walima, a yi duk abin da za a yi. Da daddaren awa 1 awa 2 ya isa, sai a koma gida. Amma mu yau in ba sa'a ba, in za ki je gidan biki sai kin riga mijinki ma fita da sammako. In dai mace za ta je biki, in dai mace za ta fita, wallahi a ranar za ki ganta wato tana cikin fara'a da jin daɗi. A gaggauce za ta maza ta fita, ba ta gama wa mai gida abin da ya kamata ta yi masa ba. Idan mai dogon bacci ne sai dai ya tashi ya taɓuruntu a kicin yana neman ɗan ɗumamensa, ba amma ɗumama ba, an yi gaba an tafi. Wata ma ta yi wa yaranta wanka ma a ranar wala ba ta musu ba, saboda za a je a zauna a yi gulma, za a je a yi surutu. Wata fa tana zuwa gidan bikin nan, kin ga hijabin nan yaye shi take, kai da Allah ma za ki gani in cire shi in yaye shi. Daman ya zama mata alaƙaƙai, ta cire shi ta shakata ta sha iska. Maza suna shigowa gida bata damu ba. Yanzu gidan biki da yawa in mata sun zo a ƙofar gida ake shimfiɗa musu tabarmai kamar maza masu ɗaurin aure. Kuna kallo na kuna zare min ido, in na faɗi abin da ba haka ba ne ku ce malam ba haka ba ne ba. Kuma ku ne ai, ku ne masu zuwa a shimfiɗa muku tabarma a ƙofar gida. Ka ga mace in za ta zo wa'azi ta sako hijabi da niƙabi kamar wata mala'ika, ta lulluɓe jikinta, amma in gidan biki za ta je wallahi tallahi kamar ba ita ba. Wannan shine abin da yake damun mu. A fito ƙofar gida a shimfiɗa muku tabarma, a kawo shinkafa wara a ci a warware, a karya ƙashi, a sha zoɓo rodo ai mai. Wasu ma har da masu kiɗa ake kira. Mace tsofai tsofai da ita ta gama a rayuwarta ma duk kusan neman na lahira take, amma wallahi zaki ga an fito ana kiɗa tana rawa, ita ma tana mommotsawa. Wallahi wata tsohuwa da aka nuna min ita a waya, ni wani bawan Allah ya turo min ita, tsohuwa Ko haƙware ba ta da shi. Wallahi ta je wani gidan biki, mai kiɗa ya zo, ana ta ce, ‘ya'yana ku bani guri ni ma in taɓa. Fitowa ta da ta fara rawa, tsohuwan nan tana tsaye fa, tana naɗewa, tana ƙasa, tana ƙasa. In ta fara wani irin rawa na daban, na ce wannan na shekara 70 da ya wuce ne kenan rawan nan. Wallahi idan ta faro rawan nan malam, sai ta kai ƙasa, tana yi, tana kaɗa jiki, tana ƙasa, tana ƙasa, tana ƙasa, sai ta tsuguna ta yi wani juyi haka, sai ta daɗa miƙewa. Tsohuwa bakinta babu haƙori. Ana kallanta, ana ihu, ana mata kari. Na ce waɗannan jikokinta za su shiga baƙin ciki, waɗannan 'ya'yanta za su shiga damuwa. An yi rayuwa ne irin ta bariki, rayuwa irin ta rashin ji, kuma gashi in ba sa'a aka ci ba za a mutu a wannan ɗabi'ar. Da haka ya ku iyayena mata, ku sani cewa addinin musulunci ya tanadar muku da tsari idan za ku fita daga gidajenku, kamar yadda zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace adhinna lakunna fil khuruji li hajatikunna, hadisin Bukhari da Muslim. An yi muku izini ya ku iyayena mata, idan za ku fita, ku fita li hajatikunna, ga bukatunku. Za ku iya zuwa buƙata, kuma mace ba ta fita sai da izinin mai gida. Yanzu na Aisha, lokacin da aka samu damuwa a gidan aurenta, lokacin da aka yi hadisul ifki, lokacin da aka mata sharri, aka mata makirci cewa wani ya keɓanta da ita, wal iyazu billah, ta sha kukanta, ta ce wata guda ta share tana zub da hawaye saboda an mata ƙage, an mata sharri. Annabi ya zo shi ma ya daina zuwa ɗakinta. Ta ce ba abin da yake damuna irin mu'amalar da nake samu a da tare da annabi, yanzu na wayi gari ba na samu wannan mu'amalar. Ta ce manzo Allah da yake zuwa ɗakina mu yi wasa, mu yi dariya, in ba shi wani abu ya ci, mu yi hira da shi, ta kai ga yanzu sai dai ya tsaya a bakin ƙofa na, ya ɗaga labule haka da ɗan yatsansa ya ce kuna lafiya? Ta ce in amsa ciki ciki, ya juya ya tafiyarsa, ya ɗauke mata ƙafa gaba ɗaya. Kuka take yi akan abin da bata yi ba. Amma da ta zo abin ya ishe ta, ta ga gidan ba zai yiwu ba, sai ta ce masa tana so za ta tafi gidan iyayenta. Kin ga a cikin fushi take, amma sai da ta nemi izini. Ta ce ya Rasulullahi, kai min izini zan tafi gidan iyayena. Tana faɗa annabi ya ce ki je. Rai ya ɓaci. Wannan ya nuna ashe ko ana fushi da miji, dole dai ana kukan za a je a masa magana, a ce za a je gida. Kina sharka, kina zuba hawaye, za ki je ki ce da shi kina so za ki je gida. In ya ce ki je, ki je. In ya ce ba za ki je ba, hakan za ki haƙura ki sha kukanki ki zauna, saboda ba ki da izinin fita daga gidanki in mai gidanki bai yadda ba. Ina jaddada muku wannan, bai halatta ba mace ta fita daga gidan aurenta ba da yaddar mijinta ko da izininsa ba, sai dai in akwai wani abu na zalunci da ya bayyana, ko salwantar rai, ko kuma salwantar dukiya, ko na mai muhimmanci, to ana neman izini. Haka annabi ya bata dama ta tafi, ta je gidan iyayenta. Wannan yake nuna cewa ashe idan gidan miji yayi zafi, al'amari yayi zafi, shari'a ta ba da dama mace ta je wajen iyayenta don su ne za su yaye mata bakin ciki da damuwa. Su kan iyayenki ba yanda za su yi da ke, ba su isa su jefar da ke ba, ba za su jefa ki a rijiya ba, dole su karɓe ki haka, don su ne suka yi sababin zuwan ki duniya. Hakan aka yi din kuma ta je gidan. Abubakar bai mata faɗa ya ce me yasa kika zo ba. A'a, ta je ta nemi ƙarin bayani ne, ta je ta nemi taimako a wajen iyayenta. To abin da ya dame ni shine ta fita da izini. Ina matar da take fita ba izinin miji? Ina wacce take fita unguwa ta tambayi gida ɗaya ta je gida 13? Ina wacce take tambayan za ta je gidan unguwar gabar a tarar da ita a gidan unguwar yamma? Ina wacce ake ɗaukan ta ƙawaye su tafi yawo da ita ai ta bi saboda kin rena shari'a, kin rena mijinki? Ko jiya sai da na wani sulhun aure, ina tafiya, ina tawa daga Kano, ana kira na, wata baiwa Allah ta kira tana kuka, wallahi na tausaya mata malam. Kuka take ta yi, kuka tana ta kuka.
Haushin mijin nan ya ishe ni, na ce wannan wani irin mutum ne mara tausayi, mara jin ƙai. Ta ce duka na yake, kaza yake min, ni na gaji da shi wallahi malam, ni kaza. Na ce ki je ya sallame ki. Raina ni ma ya ɓaci, ni ma kamar zan ɗan taɓa kukan, amma dai ban taɓa ba. Ba daɗi. Ashe wallahi malam matan nan ribata ta yi. Sai daga baya mijin ya kira ni ya ce malam ai ina jin duk wayar da take maka, bata san ina da lambar ka ba. Na ce me ya faru? Zan fara ragargaje shi tukunna. Sai ce malam kaɗan saurara mun kaɗan. Wallahi da ya fara koro mun laifin yarinyan nan, yanda kika san wato in kama wayan nan in ce miƙo min ita in mata tsumagiya tukunna. Amma da ta gama da ni har na ce ta je ya sake ta. Ta ce ma, ya ce malam ka ganta nan? Duka duka ba mu daɗe da yin aure ba, gare na ko ita ba a taɓa ba ta abu ba ta rena ba. Ki ji da kyau inda ke in ma kina yi ke ma ɗin da ke nake yawwa, dan na ga wata tana ta ɓata rai. Rena ko ai halin ku ne da yawa daga cikin ku za a yi muku abu ba kwa godiya. Ta ce duk abin da za ka bata, duk abin da za ka bata ba za ta gode ba. Ya dai ina mutumin ne? Komi ka bata ba za ta ce Allah ya saka da alkhairi ta gode ba. Allah sa ba ita ta turo aka jangale mana irin sifikar ba kuma. Kenan wannan yana nuna duk macen da take ba ta da godiya wa miji to za ta iya samun matsala a zaman aurenta. Namiji da kike ganinsa Allah ya jarrabe shi yana son a gode masa, ko da bai ce na'am ba, wallahi yana kula in ya kawo miki ko me in ya kawo, in dai ba a ce an gode Allah saka da alheri ba, wallahi azimu ina gaya muku yana kullata da ke. Da haka da ya kawo sai ki ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka, Allah ya ƙara arziki. In ya kawo kaza ɗaya yau ki ce Allah sa gobe ka kawo mana biyu. Eh, ya ce ba ta da godiya. Ya ce ga ƙarya. Idan ta ce za ta je wuri kaza, in Allah ya sa yadda idan ka bincike ta za ka tarar ta ƙara bayan inda ta ce za ta ce ta ƙara guri uku huɗu. Kuma ita ba a isa a kira ta ba in ta tafi unguwa a ce yaushe za ta dawo. Wai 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 dan me za a dame ta da kira? Kawai a jira sai ta dawo. Ya ce malam ni ne mijin ko ita ce mijin? Na ce kai ne. Na fara saukowa ni ma. Ya ce ga baƙaƙen maganganu, ta zage ni, ta ce ɗan iska ne ni. Haka take gaya masa. Malam kana mamaki, ai mata yanzu zagin maza suke yi. Zagi, mace ta buɗe baki ta kuntuma wa mijinta ashar da zagi. Kana ganin sunan a kife a kife a kife, ba kirki ba ne da su wasu wallahi. Malam kun fasa mu matsala ba sauti. Allah ce shekara 30 da wani abu ba sauti. To ni kuma gaskiya yanzu na ƙara za ku ɗan gas ɗin nawa za ku ɗebe min shi gaba ɗaya. Kuma ina da karatu an jima da yamma. Don haka ɗabi'ar mace da mijinta a zamantakewarta da take yi da shi, takan iya cin ribar mijin, ta amfana da shi ta hanyar hali mai kyau, ta hanyar ɗabi'a mai kyau, ta hanyar mutunci da sanin darajar shi mai gidan. Da haka ku riƙe wannan, yana da muhimmanci. Kada wata ta fita sai da izini, kuma idan ta fita to ta tsaya inda aka tsayar da ita. Mai ahalari ya ce waya kifa inda amrihi wa nahi, ya tsaya inda aka umarce shi, ya tsaya inda aka hane shi. Haramun ne tsallakawa a yi shige-shige a je gida da ba a ba da izini a je ba, ko a je taro da miji bai ba da izini a je ba. Ana iya samun matsala, ana iya samun kuskure. Yanzu wani fa ya zo ya tarar da matar bata nan, kili da ita, ashe wai mai mota ce, tana da mota, shi ma yana da mota. Kun san mata in sun samu mota ba magana ba zama, ko kaji ba su kai su yawo ba. Kin san kaza in kin ganta a gida to makere ne ya kama ta ba lafiya. Yawo a wajen kaza ba magana.
Akwai matan da in sun samu mota, wallahi azimu yawo ne da su na fitar hankali. Malam, ku je ku nemo irin masu DJ ɗin na masu kiɗa, masu kayan sauti da abin nan, ku kawo su zo su saka kafin lokacin. Kawai ku kira su zo su kafa tunda akwai wuta, su zo su jajjona irin wanda ake gayyatar su. Matan sun san su ai, in za su yi biki su suke kiran su. A je a kira su malam su zo su jona, in ba ka ba mu tashi. Ba akwai su a nan garin ba? To a kira su zo su kafa mana, sai mu musuluntar da lasfikar tasu yau. Da haka kuɗin kuna ji na ko? To bari mu ɗan rage kafin su kawo sautin insha Allah. Kai kuma injiniya ka ci gaba da dubawa kafin nan. A je a nemo mutanen nan malam, kar ku dogara da wannan fa. Jarabawa aiki sai a je a canja. Malam yi musu magana. A je a nemo mutane, a yi musu waya su zo. Eh. Ai wannan na cikin masallaci zai kawo, abinda zai kawo ba zai isa gaba ɗaya har waje ba. Ku kira wannan masu abin nan, ku kira su. Eh, ku je ku kira su. Eh. To idan wannan abu na farko kenan, ina magana akan girmama miji, girmama dokar Allah yayin da mace za ta fita ta bar gidanta ta nemi izini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa maza su ne suke da iko da ƙarfi akan mata. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Da haka miji shike sama, mace ita take ƙasa. Idan za ku fita, ku fita da izini. Sannan kuma akwai lokacin da za a samu mai gida baya nan, to wa za a nemi izininsa? Kamar mijin baya nan ya yi tafiya, watakila ba a samu damar magana da shi a waya ba, to ana neman izinin waliyi ne, kamar uban miji ko kuma uwa ko kuma a ɗan uwa namijin ko kuma baffa namijin. Duk waɗannan shari'a malamai sun ba da izini, wato a iya karɓan izini a wajensu in za a fita. Yanzu akwai wanda watakila ya yi tafiya je wata ƙasa ba a waya da shi, sai in ya ga dama ya kira. To idan larura ta kama sai a tambayi ubansa izini, ko a tambayi mahaifiyarsa, ko a tambayi ƙaninsa ko yayansa. Al-iznu min waliyil zauji awil abi awil ummi awil akhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsoratar da mu mace ta fita ba tare da izinin mai gidanta ba. Yace ayyuma imra'atin kharajat min baitiha bi ghairi izni zawjiha. Duk matar da ta fita daga gidanta ba tare da izinin mijinta ba. To, kun ji suna cewa ba a ji, bari mu haƙura kawai a ai ba za su ji ba. Eh, to ai kuɗan dakatar da abin sai a abin nan. Rahim. Iyayena mata, idan za ku iya tunawa, alhamdulillah, muna magana akan yaya mace za ta inganta rayuwarta, ta inganta alaƙarta da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma zamantakewanta na aure. Daga cikin laifuffuka da kurakurai da yau mata suke aikatawa shine rashin amintuwa da amincin da Ubangiji ya ba su na su zauna a gidajensu da gidan iyayensu, mu'amalolinsu a haka, da cin amana ta aure, da rashin gaskiya wa miji abokin zama har ya kai ga mutuwar aure. Koyaushe idan mace ta riƙe gaskiya a mu'amalarta, to shine za ta samu rabauta a zamantakewarta ta aure. Abu na uku, kula da sutura. Daga cikin abin da zai inganta rayuwar mace shine ta zama mai kula da wato suturarta. Suturarki mutuncinki, ki rufe jikinki, Kamar yadda shari'a ta umarce ki, duk abu mai tsada, duk abu mai daraja, duk abu mai kima, to ɓoye shi ake. Da aka ce ki lulluɓe jikinki, kina da matsayi ne, kuma kin isa ne, kuma addini ya girmama ki ne, shi yasa ya ce ki rufe jikinki. Alal mar'ati al-muslima an tutila libasaha ila an yastura qadamaiha. Masu bayanin in sun gama sai mu ci gaba. An shar'anta cewa mace ta suturce jikinta, ta saka kaya tun daga sama har ƙasa, hatta diddigenta, khimar akan kanta, hijab ta saka ta rufe wuyanta. Kuskure ne mace ta sa kaya a rinka ganin wuyanta, ko ta sa mayafi a rinka ganin kirjinta, wanda yau wasu daga cikin mata sukan saka kayan da kirjinsu yana bayyana da kuma wani abu na wuyansu yana bayyana, har ma ado ake yi da shi. Babu ado ga abin da za ka yi ka fusata Allah, Allah ya fushi da kai. Kuma ku daina koyi da wasu mata da kuke gani ba musulmi ba, kuna sha'awarsu kuna ganin su a hoto, ko suna sha'awarsu kuna ganin su a talabishin, ko kuma kuna ganin su a signboard. Waɗannan da suke irin wannan shigar sun yadda su fada cikin fushin Allah ne. Ke ku tunda baki yadda ba, to ki kare mutuncinki. Asali mace a rufe take, an tastura nahraha wa tastura sadraha wa tastura wajhaha wa tastura aurataha. Ki kiyaye dukkan al'aurarki dan kada ki fada cikin fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Hijabi da mata suke sawa, kada a rinka sanya hijabi khafif. An ce khafif, mai shara-shara, mai yalai-yalai, wanda yake bin jiki kuma yana bayyana jiki. A'a, ana so in kin sa yadin da ba za a iya leko a gano ainihin jikinki ba, ko da baki sa riga ko baki sa wani abu ta ciki ba, in kika sa shi wannan ba zai bari a gano ainihin jikinki ba. To wannan shine hijabi da shari'a ta yadda a sa. Kuma kar mace ta sanya kayan da zai matse mata jiki, sai dai in a cikin gidanta ne a gaban mijinta. Amma a fita da kaya da zai matse jiki, abubuwanki suna bayyana, wannan haramun ne. Kamar yadda ba a yadda ba mace ta sanya kaya waɗanda suke gajeru ba masu tsawo ba. Akwai waɗanda za ku ga suna sanya kayan amma gajeru ne ba masu tsawo ba. Mace ba ta sa gajeren wando ko ta sa tirikwata kuma tana yawo da shi, ko riga ɗangalalliya. Dole sai ya zama wato mai tsawo wanda yake zai lulluɓe jikinta gabaki ɗaya. Duka waɗannan abubuwa ne da suke da alaƙa da kayan da kuke sawa a yau. Sannan idan mace ta yi kwalliya, to ta ɓoye kwalliyar, kada ta bayyana kwalliyar ga maza. Amma ya halatta ta bayyana kwalliyarta ga 'yan uwanta mata. Ki caɓa kwalliya idan an je gidan yini ki cire, 'yan uwanki mata su gani halal. Dan 'yan uwanki mata sun ga gashinki ba laifi ba ne, ko sun ga gazal ɗinki ko jan bakinki ko ainihin wato ɗinkinki da kika yi na style. In dai mata ne 'yan uwanki ko ba danginki ba, wannan ba haramun ba ne. Abinda aka haramta muku ku bayyana maza su gani, su ma waɗanda suke kamar ba mazajen ku ba. Amma in namijinki ne ba laifi, ya halatta ki dukkan nau'in ɗinki da zaki yi, mijinki ya gani ya ji daɗi.
Sannan an hana mace ta rinka sanya sutura mai launi mai ɗaukan hankali. Kayan da duk in kika sa kika wuce za a bi ki da kallo, to haramun ne ki sa shi, sai dai a gidanki wa mijinki ko cikin 'yan uwanki mata. Ina maimaita wannan don ku gane akwai fus'a a cikin addini, akwai sauƙi. In ga 'yan uwanku mata ne ba laifi. Mace ta sa kaya da zai ɗauki hankalin maza, tana wucewa ana binta da kallo, wannan al'alwanul mughriya kenan da azinatul zahira kenan. Wannan duka bai halatta ba, shari'a ba ta yadda ba. Kamar yadda an hana mace ta sanya turare mai ƙanshi yayin da za ta fita. La yajuzu lil mar'ati an tata'attara, bai halatta mace ba ta fesa turare mai ƙanshi a yayin da za ta fita. Abin tausayi, yau akwai matan da turaren mijin suke sawa. Turaren mijinki mai tsada fa, na 100,000 kaza ko na 70,000 da kaza, ki sa shi kina wucewa a titin unguwarku ana jin ƙanshin, ana bin ki da kallo. Ko za ki je islamiyya ki zo ki sa turare saboda ba ƙauye ce ki. Ai ƙauyanci ne saka turare idan za a je islamiyya, saboda malaman ku maza ne. Kuma shi turare yana tada sha'awa. Ko malamin ma namiji, ko malamin islamiyya namiji, bai halatta ba zai shiga karantar da mata ya je fesa turare mai ƙanshi da zai ɗauki hankalin mata, bai halatta ba. Don saboda turare yana tayar da sha'awar mace. In ta ji ƙanshi to sai sha'awarta ta tashi. To yaya malamin islamiyya an tara masa iyalan mutane da wasu saboda jahilci da rashin sanin ya kamata ko rashin tsoron Allah ya zo ya fesa turare mai ƙanshi? Kuma ko da an je yana yi, a rubuta mai takarda, a mai nasiha, bai sani ba ne watakila. To kamar yadda ke ma ko mace ba za ki zo ki fesa ba dan kada wani ya shigo. Akwai turarukan ku na mata khas keɓantattu. Akwai turarukan da ma ba a ma sa su sai in za a kwanta bacci. Amma abun mamaki sai ki ga wata mace ta fesa irin wannan turare da ake sawa in za a kwanta bacci kuran, amma wallahi sai ta fesa ta zo da shi islamiyya ko tafi da shi makarantar boko. Wata kuma budurwa ce sai ta je ta ɗauki turaren da uwarta take sa wa ubanta, sai ta je ta fesa ta fita saboda ba ƙauya ce. Duka irin wannan abubuwa na mu'amaloli na yau da gobe ku gyara su don kar ku fada cikin fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi: ayyuma imra'atin istatarat thumma kharajat min baiti zawjiha liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Duk matar da ta fesa turare ta fita daga gidan mijinta dan a ji ƙanshinta ko daga gidansu, dan yarinya budurwa ma mara aure ma ai tana iya sa turare ai ta fita, ba wai sai matar aure kaɗai ba. Duk balagaggiyar yarinya da ta girma ita ma za a iya sha'awar ta, bai halatta ta fesa turare ta fita maza suna jin ƙanshinta ba. Zala ce duk matar da ta yi wannan ta fita dan a ji ƙanshinta to mazinaciya ce. Kin ga wata zina da ba a haɗu da namiji ba amma ana da laifin zina, shine saka turare. Da yawa malaman islamiyya suna magana, da yawa maza suna rikici da matansu cewa matan suna ƙara musu da turare. Idan a cikin gida ne don ya ji ƙanshi ba laifi, amma in za ki fita akwai fa haɗari babba ki fesa turare don zina ce. Da haka ya kamata ku kiyaye. Amma akwai turaren mata. Turaren mata shine ita a jikinta za ta ji ƙanshin, sannan wanda ya zo ya matso jikinta, wacce take dab da ke, kamar yanzu kun zo islamiyya, kun zo masallaci, in kin sa turare na mata, wacce take jikinki take kusa da ke tana jin ƙanshin ki, wannan ba haram bane. Irin turaren da aka hana mace ta sa, turaren da idan ta gitta wani zai ji ƙanshin. Da haka ko turare ne na maza amma baya tashi, wannan ba laifi bane in ta saka. Da haka ina fatan kuna fahimta kuma kuna ganewa. Sannan kada mace ta rinka sanya kayan maza yayin da za ta fita. La yajuzu lil mar'a an talbasa libsatar rijal. Bai halatta ga mace ba ta rinka saka kaya irin na maza, kamar irin masu wai dan soyayya ta ɗauki mijin wandon mijinta tana sawa.
Akwai wata ma dan soyayya ta ɗauki babbar riga da hular mijinta ta ɗauka aka ɗauke ta hoto. Ba ki da hankali. Kin samu taɓuwa ne? A'a, haramun ne mace ta sanya kayan mijinta. Sai dai wasu kaya da namiji da mace suna yin tarayya da shi, wannan ba laifi ba ne. Akwai yanzu kayan da a gida mai gida yana sawa, mata suna sawa, kamar tawul na wanka ko wataƙila wata riga ta zaman gida. Ana iya yin tarayya tsakanin miji da mata, wannan ba laifi ba ne. Amma mace ta ɗauko jeans ɗin maza ta saka, a'a, akwai jeans na mata, shi za ki saka. Akwai shirt ta mata, ba shirt na maza za ki saka ba. A taɓa ganin mace da hula da zanna bukar, dan ba naki ba ne ba. Kamar yadda namiji duk haukarsa ai bai kamata ya sa hijabi yana yawo da shi ba, ko ya ɗaura ɗan kwali in dai ba ɗan daudu ne shi ba. Da haka manzo Allah ya ce la'anallahu almutashabbihina sallallahu alaihi wasallam min ar-rijali bin nisa wa la'ana Allahu almutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Allah ya tsine wa maza masu ƙoƙarin kamanceceniya da mata, ‘yan daudu waɗanda suke mu'amala irin na mata. Ɗan daudu ya rinka ɗaura zani, tsinuwa ce ta Allah, haka annabi ya faɗa. Tsinuwa ce ga namijin da yake ƙoƙarin mai da kansa mace. Allah ya girmama ka kuma ka ce kai baka yadda da wannan ba, kana so kai mu'amala irin ta maza, ai ta mata. Akwai wani ɗan daudu da muka yi yarinta da shi a makaranta, saboda haushinsa da muke ji abin da ke dukansa muke, kashi muke bashi. Wallahi zai zo makaranta, kun ga uniform ko? Wallahi sai je ɗinka shi a matsayin zani. Wando ne na makaranta amma shi a zani zai taho da shi, yana tafiya yana gantsara. In muka zo aji, muna yara ne ba kar ku ce muna manya, dan lokacin ina gaba littafi a kanmu. Mu haɗu mu masa shegen duka, amma gobe sai ya sake dawa. Idan ya zo sai ya ɗauro ɗan kwali sai ya ɗora shi akan goshinsa, ko taɓa shi kai haka sai yana wani karyewa. Da ka taɓa shi wallahi sai kama koke-koke kamar mace. Wallahi tallahi har yanzu ba na manta shi, in dai na zo magana akan yan daudu sai na tuna wannan mutum. Ka kasa gane me sha'awa, wai shi so yake duk mu'amala ta mace. Ka gan shi ya saka lalle wani lokacin, wallahi yana magana hannunsa yana kaɗa shi haka kamar mace. To haramun ne irin wannan. Ko magana, daman magana kan in yana magana kawai za ka ɗauka wata budurwa ce a gefenka. To wannan haramun ne, laifi ne. Ga shiga cikin mata, shiga ciki da an zo biki fa wallahi sai gan shi tsundum a tsakiyar mata, sai ta tsokalansa suna wasa da shi. Wannan ba kyau, ba ɗabi'a ne mai kyau ba. Kamar yadda wasu matan almutarajjilatu minan nisa, masu ƙoƙarin su mai da kansu kamar maza, mata ta rinƙa yanayi irin na maza, wannan ba daidai ba ne. Kazar-kazar tafiya irin na maza, tsalle irin na, ba daidai ba ne. Ki tafi yanda Allah yake salikar ki a matsayin ki na mace. To kar mace in za ta fita ta rinka sanya lifsatar rijal, kaya irin na maza, wannan ba daidai ba ne ba. Amma na gaya muku akwai ƙasar da suna sa zani, mata ma suna sa zani. Akwai ƙasar da mata ba sa sa zani, wando suke sawa. Akwai ƙasar da matan ba san zani ba, wando suke sawa. Akwai ƙasar da matan ba san wando ba, zani suka sani. Akwai ƙasar da maza suna ɗaura zani. Za ku ga suna ɗaura irin 'yan Indonesia, irin 'yan Malaysia, irin 'yan Pakistan, wasu duk za ku suna ɗaura zani. Akwai zani huta, zani na maza, wannan ba laifi ba ne, kamar yadda annabi ma yana ɗaura zani. Da haka in al'adar garin ku maza zani suke ɗaurawa ba laifi ba ne. To akwai kuma na maza, akwai na mata, ana ma sai da shi a kasuwa, wannan ba laifi ba ne. To wannan yana da kyau ku kula da shi a wajen tsare mutuncinku da kimarku. Daga cikin abin da yake damun mu yau shine iyaye mata sun kasa controlling ɗin 'ya'yansu 'yan mata wajen saka hijabi da lulluɓe jiki. Ana ta yaƙi da su. Yau kowace yarinya da ta ɗan fara girma, girma ya fara bayyana a jikinta, to so take ta nuna wa duniya ita ma ta girma. Wannan kuma wulaƙanta kai ne, tozarta kai ne. Shari'a ya ce ku rufe jikinku, ku kare mutuncinku da kimarku.
Kar a bar gashi ko ƙwallo ɗaya ne a waje, haram ne. A rinka sanya kaya burin-burin, in wando ne za a sa mai tsawo mai faɗi, idan riga ce kada a sa matsatsiya mai yalwa, idan hijabi ne a sa mai tsawo mai faɗi wanda ba zai matse maka jiki a gane ya jikinka yake ba. Amma tun daga makarantunmu yau da muke kai 'ya'yanmu ake koya musu rashin kunya wajen saka sutura. To makaranta ne za ta zo ta sa wa yara uniform, ga yarinya budurwa ta sa matsatsiyar riga, da ƙyar take sa riga, zip ɗin fa sai uwarta ta ja mata zip ɗin a matse, ta matse mata ƙirji kuma wuyan a bayyane. Sannan a sa ɗangalallen skirt, dantse a waje, ƙwaurinta a waje. Haka za ta shekara 6 tana zuwa secondary school, duk mazan unguwansu sun ganta sun santa, wai ita tana makarantar boko. Waye ya ce mutum zai yi boko sai ya zama ɗan iska? Waye faɗa? Idan kika sa hijabi da niƙabi kika je makarantar boko ba za ki karatu ba? Za ki. To wai irin wannan rayuwar mata yau suke sha'awa, wanda bayi da kyau, ba daidai ba ne. Da muggan ɗinkuna da mata 'yan mata suke yi suna fita da shi. Ba mu hana ku yi ɗinkin da kuke so ba, styles da kuke so, amma na gaya muku sa shi a cikin 'yan uwanku mata. Ƙauyanci ne mace ta yi ɗinki na style tana bayyana wa maza suna gani. Ki sani ya ke yar uwa, ba ke kika fi kowa ba a cikin mata, ba ke kika fi kowa kyau ba, ba ke kika fi kowa matsayi ba. Duk yanda kike jin ke wata ne, wani in ya ganki ma sai ya tofar da yawo wallahi. Ƙwarai kuwa, duk yanda kike ji ke wata ce, wani in ya ganki baya so ya daɗa maimaita kallon ki. Wani in za a haɗa masa dukiyar garin su gaba ɗaya a baki shi, a baki shi, ko a ba da shi ga ke, ko a ba da ke ga shi, wallahi ba zai karɓa ba. Da ki daina ɗagawa, ki daina nuna isa. Kyawun mace ya danganta ga wanda yake son ta ne. Ke yanzu zaki gadara kina ga ke kyakkyawa ce, amma wallahi wani a wajensa ba kya masa kyau. Wani kuma za a ga mummuna ce, amma a wajen mijinta ta fi kowa kyau. An tambayi wani waye wace mata ce ta fi kowa kyau, ya ce matata. Ya ce a duniya bai taɓa ganin wata mace mai kyau irin matarsa ba. Kuma shi ba ruwansa da ka ganta a baka ce gajeriya ko dunkuntuwa ne mai kauri mai kiba a siririya, kawai shi matarsa haka Allah ya sa masa ita a duniya har yanzu bai ga waje tafi matarsa ba. Kaga wannan matar ta more. Kuma mace ita take iya inganta kanta, tunda da muna magana akan inganta kai. Fari ba shine kyau ba, kamar yadda baki kuma ba shine muni ba. Akwai wasu specification wadda dan adam yake iya sha'awa a tattare da mace. Daman da iyakacin firiritar mace ai ta yi abu namiji ya gani ya sha'awa ya burge. Shi yasa abin tausayi matan da suke shiga TikTok suna buɗe baki suna ɗaukan hoto, tana yaye bakinta haƙwaranta yadda ya san na giwa raƙe-raƙe, ita gani take kyakkyawa ce, ashe bata san ita mummuna ba ce. Wata ta cire kayanta tana ɗaukan hoto tana selfie tana nuna a duniya, wai ta ɗauka ita mai kyau ne, bata san ba wani in ya gani ma wallahi sai zuciyarsa ta tashi. Ku daina yaudarar kanku, kuna ɓata kanku lokaci, kuna ɗaukan hotuna kuna yaɗa wa duniya. Yanda kike ganin kanki nan a madubi, wani baya jin ki da daɗi, baya ganin ki da sha'awa. Shedan ne yake ƙara miki kwalliya ya nuna ke wata ce. Ɗabi'a ta yin tsiraici da ɗaukan hotuna a wayoyi yana zubar da mutuncin mace. Saka hoton kai a DP na WhatsApp ko Facebook ko Twitter ko wani makamancin wannan yana zubar da kimar mace, da mai aure da mara aure. Yanzu daga cikin matsalolin suke damu shine sai ki ga mace matar aure ne ta je ta caɓa kwalliya da ado, ta bayyana dukkan abin sha'awa na jikinta, ta ɗauki hoton kanta, ko ta sa yarta ta ɗauki hotonta, ko ɗanta ya ɗauki hotonta, ko ta ɗauki hoton kanta, sai ta zo ta ɗauki WhatsApp ɗinta sai ta sa, amma fa tana da aure. Kowa ya buɗe ya gani. Akwai wannan ya zo kan dipinka sai double click sai ga waye, sai ya ɗauko hoton sai ya save ɗin shi. Hotonki yana yawo a duniya da 'ya'yanki da jikokinki da tattaba kunnenki, kina fadawa cikin fushin Allah tabaraka ta'ala. Bai halatta ba mace ta rinka saka hotonta a DP ɗinta. Ki saka hoton fulawa ko hoton Qur'ani ko hoton ɗanki jariri ko ɗanki ƙarami.
Haka yara 'yan mata da suke yayin ɗaukan hotuna suna yaɗa a duniya, shi ma haram ne. Ko jiya ɗin nan sai da na gani, sai aka samu wasu yara 'yan mata duk kamar su ɗaya, farare, budurwa ce, budurwa ce, budurwa ce, duk sai suka jeru, sai suka ɗauki hoton kansu ana nuna a duniya, wai wai waye mai so ya haɗa huɗu, don a tada hankalin maza. Kin wulaƙantar da kanki. Akwai waɗanda suka ɗauka suna dariya, suna yaye baki, suna cewa su aure suke so, aure suke so. Dan iyayenki, in kina son auren sai kin ɗauka a waya? Ki je ga almajirin gidanku na yana muku shara, ba sai ki ce uban ki ɗaura miki shi ba? Kya zo kina ɗaukan mana hoto ki ce wai aure kike so, ai ƙarya kike yi, iskanci dai kike so kawai. Ga ma'aurata nan masu neman aure da yawa a unguwarku, sai kin ɗauka a Facebook kina yaɗawa, ƙarya kike yi. Da haka wannan shaidanci da tsiya da mata suke yi a irin wannan zamani, to akwai abin tausayi. Ku kare mutuncinku idan za ku je makarantu, ku kare mutuncinku na sutura idan za ku je gidan aure, ku kare mutuncinku in za ku je asibiti. Yau mata, mace za ta je asibiti, malam, sai ka ga mace ta yi minti 30 wallahi tana kwalliya. Ina za ki je? Asibiti za ni. Me ya alaƙar asibiti da shafa kwalliya? Ku tsiyarku a gidanku ku zauna da ƙazanta da datti, ba kwa kulawa da mazajenku, amma in an ga mace tana kwalliya da ado, to za ta tafi wajen. Yanzu wata duk ranar da za ta je islamiyya, tun da asuba za ta yi wanka, tun da Asabar da Ladi ne za ta je islamiyya. Za a je a yi lalle, za a yi waye a islamiyya fa, inda za a je koyon karatun Qur'ani, ana yawo da manya-manyan wayoyi ana alfahari. Wannan ba daidai ba ne. Amma mai gidanta zai zo yana gida, wallahi ba za ta masa wankan kirki ba. Yanzu wannan adalci ne? Yanzu wannan daidai ne? Mai gidanki baki iya gyara jikinki gare shi ba, amma kina iya gyara jikinki ga wasu a waje? Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Duk wanda ya ga matarsa tana zuwa tana caɓa wannan uban kwalliya tana fita, shi ba ta masa, ku ba ta wuri ta shigo mana, ku ba da wuri, kuma matso nan, kuma matso nan, ke din matso, ke mai magana, ke matso, ku ba su wuri in akwai wani. Ku maza ku shigo, kuna ɗauka hankalinmu. In akwai mai shigowa ta shigo, in babu kuma to a ƙyale mu ci gaba da bayani. Da yawa maza suna kuka da ku, ku yi haƙuri da karatun nan nawa, mu faɗa muku gaskiya. Akwai wadda ake cewa wallahi malam, in ta cire hijabinta, rigarta ta ciki, in ta kwaɓe ta ta ajiye, ba za a iya zama a wurin ba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, saboda tsabar rashin kulawa da jiki. Kuma illar matar Bahaushe ba Fulatani, idan ta riga ta auri mutum, gani take yi ai shikenan an zama ɗaya. Wannan yasa kuke gamuwa da baƙin ciki da ɓacin rai a wajen mazajen ku. Ki ga mijinki yana auren ki amma baya tare da ke, kullum wayarsa a cike da 'yan mata yana kallo. Saboda me? Matarsa ta gida ba ta yi masa abin da yake so ba. Kin zauna cikin datti, kin bar farce zara-zara da ƙazanta a cikin farcen. Wata fa zuwa ta za ta miƙa mai gidanta fa ruwa ne za ta miƙa masa, sai aka ci rashin sa'a aka yi karaskiya, farcenta ya karci fatarsa sai jini ya ga ta yage shi gaba ɗaya. Ya ce me ya faru? Ya ce reza ce. Ta ce ba reza ba ne, ta yanke shi tas. Saboda me? Saboda ba ta kulawa. Daidai ta zauna ta ce za ta yanke farcen, kuma ba ma wai yanke farce ma barin farce irin wanda suke bari wai dan ado ko na ba, a'a, ita da datti ma da kazanta a ciki. Haba, wannan abun kunya. Ban ce ki duba farcen ki ba, ni ba da ke nake ba. Yawwa, yawwa, ba da ke nake ba, kawai dai ni ina muku bayani ne. A ce mace ta zo za ta miƙa wa mijinta kofi ta yanke masa ƙafa, ta yanke masa hannu, wallahi wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Mu rufa wa kanmu asiri. Yanzu wani zai zo, kina cin abinci da mai gidanki, ya ganki da farce zara-zara, ina zai yi sha'awar ya ci abinci da ke? Ba zai yi ba.
Wani mijin yana da kawaici, bai zai miki magana ba. Kin kashe kanki. In yanzu ba sai dala dan saurare ni, bari in gama sai ki ci, saboda hannunki bai da kyau. Kazanta jama'a, iyaye na mata, kazanta, kazanta tana cutar da ha tana cutar da mace a cikin auratayyarta. Kazanta, ɗakin ki ba kulawa, datti da kayan yara, gadon mai gidanki bai da kima. A nan kike tara kayan wanki akan gadon mai gidanki. Tsummo kara kamar wata mahaukaciya da ta shekara 12 a kasuwar garinku, tara tsumma ba kima a ciki. Gidan miji da ake so a gan shi tatas. Wallahi da malam ba za ka iya mantawa ba, ni dai da ina yaro ina sane, idan za a kai amarya a lokacin da gado mai rumfa ake kaiwa, a jera katifu, kuma gadon sai an masa rumfa, wai don kada ƙura ta rinka taɓa gadon mijin, a yi masa rumfa sannan da labule. Amma matan yanzu da yake fitsara ta yi yawa, haka ake kai gadon tsirara. Amma da akwai kunya, ba haka ba ne? Ina iya tuna wallahi mahaifina, na sha zuwa zan gaishe shi da safe, in tarar da shi yana kan gadonsa, sai ya ɗaga labule haka ya amsa gaisuwa ta. Amma yanzu ina wannan gadajen? An ma daina yin su. Waye yake wani gado mai rumfa? Ba a yi. Kun san me yasa? Saboda mutunta miji da tsaftace shi. Da haka a wannan gadon za ku ga ƙura ba za ta shiga ba, kuma akwai sirri. Amma mutum ya kwanta ya gagai a buɗe, ko da ba wanda yake ganin ka, ai bai yi ba. Labule ake yi, sai a sa labule akan gadon, a rufo shi ta sama, gefensa a sa labule, in za a shiga a ɗaga. Amma yanzu Turawa sun ta turo muku gadajen da suke kwanciya a kai, shi kuke sha'awa. An kori gadon bono, an kori gado mai rumfa, amma daina yinsa. Kunya da tsafta tana da tasiri a rayuwar mace. Ga yana, ka tarar da yana a ɗakin matar aure. Wani irin abun kunya ne wannan? A saurara, ba haka ba ne abin da na faɗa? Yana yana, saboda mai gidanki mai kawaici ne. Iya karewar ƙazanta da rashin sani ya kamata ga mace, kina nan ba tafiya kika yi ba, a ce ɗakin kwanan mai gidanki akwai yana. Wannan ya nuna baki da kulawa. Ban ɗakunan ku ba sa shigowa da yawa daga cikin ku. Har wani dabbara dabbara ban ɗaki yake mai tayil, kaga tayil ɗin yana koɗewa, ba kula. Ga tara famfas kamar kamfanin famfas, da zarar yaro ya yi ba haya da kashi sai a naɗe kawai a sa masa gam, a ta loda shi ana jeransa kamar Samiru. Ma yasir, ba daidai ba ne. Ina gaya muku waɗannan abubuwan da yawa su suke sa namiji ya ji abin ya ishe shi, ya ce bari ya mai kishiya. To ya gaji da uban ƙazanta. Ai famfas ma na yaro ai bai kamata ma a rinka barin sama inda ake gani ba. Amma wallahi wata a filan mai gidanta za ta ajiye famfas ɗin yaronta. Eh to ai da daddare ne yayi fitsari ta canja masa, sai ta tukuikuye shi, sai ta ajiye masa shi a gefe. Ina ai ba zai magana ba. Kana juyawa ka ji wani daddawa daddawa, ashe ba daddawa ba ne, kashin yaro ne. Da yawa maza suna kawo kuka. Ko kwanan nan wani ya mun fatawa, ya ce shi ya ɗauki azama zai sake matarsa, wallahi akan irin wannan abubuwan da nake gaya muku, ba wai da ka nake gaya muku. Ya ce wallahi malam matata ƙazama ce, na yi wa'azi, na ja aya, na ja hadisi, na kai ta malamai an mata wa'azi, na yi abu nan, malam ba za ta gyara ba, ɗabi'ar ta ƙazantacciyar mata ce. Kawai ni na haƙura. Na ce kai haƙuri. Ya ce wallahi zan cutu malam, ka zo gidanka ka je yana wari, matarka ka ji tana kaza tana kaza, ba kulawa. Wani kuma matarsa ce ta zo masa da wani hijabi fa, wai hijabi ga wasu da wani alamar tsoron Allah ta gawa, mai gidanki na tare shi ke ta danka ma masa hijabi da niqabi, wai ita wai ustaziya ne. A cikin gidan miji gaban mijinta kullum da hijabi da niqabi. Ha ba hajiya, a wannan ba daidai ba ne ai. Hijabi da niqabi in zaki fita ne. To da ta zo abinci ne za ta bashi, ta ɗebo hijabin, rabin hijabin duk ya zuba akan abincin, kuma gashi yayi datti har yayi wani sifirin. Kun san sifirin ko? Ba guga, yayi wani kunya kunya haka, yayi matakala matakala.
Ya ce aikin banza, aikin wofi, da sabulu na da omo na da wuta da komai da dutsen guga ba ki yi. Eh, ya za ka yi da ni? Haka Allah ya yi ni. Wai ya za a yi da ita? Wai haka Allah ya ta. Wallahi kin yi wa Allah ƙarya, ba haka Allah ya yi ki ba. A yanzu a wannan zamanin wai har a ce ana tuhuman ki wai ba kya goge hijabin ki, wai kin bar shi har yayi sufurin sufurin, ga shegen datti, ga rabi manja, ga koko yara sun sha an goge, ga waye waye da sauransu. Wata kuma zuwa ya ɗauki 200 ya wulla mata, ce dalla je ki ɗauka ki je ki kitso, wallahi kar ki yadda in dawo ba ki kitso ba, saboda kan ya dankare, in gaya miki, ya yi ƙura duk jarabar duniya duk a cikin kan gaba ɗaya, ba ta kulawa. Wata faɗa ya mata, ya ce ni na gaji da sayan zanin gado, na saya kin yaga, na saya kin yaga. Ta ya kun san ta ya take yagawa? Fasan kafa, kafar ta ne faso. Da ta shiga mayafi tana ja sai da ki ji ki ta yaga shi. Na san ba kwa son irin wannan karatun, wannan bayanan ba son sa kuke ba, amma dole mu gaya muku saboda abin da ya sa ku saurara ku ji. Da yawa, bari ku ji, da yawa sai ki ji mace tana kawo kukan ni mijina baya kula ni, yana mun wulakanci, in ya zo gida sai faɗa. Akwai abubuwa ne da kuke tara musu na tsiya masu tarin yawa a gidan ya ishe su, sai ya ji gaba ɗaya kin fita a ransa. Wallahi akwai mazan da albarkacin 'ya'yanki kawai ke riƙe da ke. Ku gyara, ba wanda baya son gyara, kowa yana son kulawa, kowa yana son tsafta. Kuma namiji ma shi ma ya gyara ya kula. Amma mace ta zama ba ta da tsari, kullum ƙawayenki suke ganin kwalliyarki. In za ki fita makaranta ne ko islamiyya za ki watsa kwalliya da ado, amma mai gidanki bai san adonki ba, bai san kwalliyarki ba. Ga abinci, ba a kula da abinci da yawa. Wasu abu guda biyu ko uku zan yi magana akan abinci. Ku yi haƙuri mu yi wa'azin nan na gida da gida, mu gaya wa kanmu gaskiya. Ni fata na wallahi ina karɓan fatawoyi na mata, babu wata rana da ba za a bugo mun waya akan larurar zaman aure ba, babu wannan ranar. Ko yanzu nan kafin na fito nan wallahi sai da aka yi mun waya, saboda ciwuwuka na cikin gidaje, abubuwan ba su da kyau. Kuma yawa yawa in mace bata gane sirrin yaya zaman aure yake ba sai ta wahala, sai ki shekara 20 30 fa kina wahala har a kai ki kabari. Abinci, ƙazantar mu har ta shafi har abinci. Miji ya zo ya tarar da abincinsa ba a cikin tsafta ba. Sau nawa ake tsintar ƙuda a cikin abincinku? Kina ina ƙuda ya je shiga miyar? Wani ya haɗa loma ya yi fa irin miya mai yauƙin nan, ya ja ya ɗaga, yana ɗaga sai ga ƙuda yana lilo a cikin miyar. Yaya aka yi? Wallahi baban momi ka yi haƙuri, miyar ce ta zafi, na buɗe kafin na dawo ashe ƙudaje sun shiga. Kina ina? Kina ina? Da kin sa shi ya je ya ci jaraba an kai shi asibiti. A wannan zamanin ka ci kuda ai ka bonu. Amma sakaci, akwai wanda ya shirga loma mai lafiya, yana tauna yana jin daɗi yana tauna, kawai sai ya je wani zare-zare, ya ɗauka gashin tinkiya ne, yana ta ja abu ya ƙi fitowa ya ƙi ƙarewa, ja yake yana fita, ashe mai tsawo ne. Me ya faru? Wala yana zarowa sai ga ashe gashin matarsa ne. Me ya faru? Ashe wai ranar ta yi tsifa, wai za ta je kitso, ta bar gashi ya yi yawo har ya tsallaka, ya yi sufa, ya shiga tukunyar miya. Wata kuma tuƙa masa tuwon ta yi na saman bita da gashi a ciki, saboda tsabar rashin kula. Ba kwa so a gaya muku gaskiya, amma wannan ita ce gaskiyar. Yaya mutum zai zo ya tarar da gashi a miya? Yaya mutum zai tarar da gashi a tuwon shi? Da haka don Allah iyayena mata, ku kula da wannan, da gyaran jiki. Kada mace ta zauna a gidanta ba ta gyaran jikinta. Kuma gyaran jikin nan ana zuwa yanzu, zamani ya zo da har kwas ake zuwa a yi. Akwai matan da sun kware, halal ne ki je ki koyi ya ake gyara jiki. Wani mai za ki rinka shafawa, wani irin abinci za ki rinka ci, wani irin mayuka. Akwai mayuka masu arha masu gyara jiki, irin su man kaɗanya, kin ga akwai shi da arha.
Yana da sirrinsa ga mata. Irin man kaza, irin man kaza, ko da baki sami mai tsada ba, akwai mai arha da yana gyara jiki. Turare kawai zaki fesa masa ya gyara miki jikinki, ki zama kamar baturiya. To amma kuna da sakaci. Akwai abubuwan da ake ci da ake sha yana kulawa da jikin mace. Ki ci ganye mai kyau, ki rinka kula da fruits, dan ayaba, kar mace ta kuskura ta ɗauki lokaci ba ta cin ayaba. Da kankana ɗin nan, daman bai kamata ma gidanki ba kankana ba, wannan kuskure ne. In Allah ya sa akwai wadata da rufin asiri, to ya dai a saurara ko kar na gaya muku in wuce. Wannan ba duk kayanku ne, dan namiji ya sha kankana ko bai sha kankana ba damuwa. Amma ke yana da kyau inda wadata a rinka sa mata madara, a yi blending ɗinta, a sa ta a blender, a kaɗa ta, a zuba mata madara ko ta gari ko ta gwangwani, a rinka sha. Ki sha mamaki. Zuwa zai ce hajiya wai Saudiya ne kika je kika ci shinkafa kaza, ki ce tsabar sirri ne kurum. Ƙwarai kuwa, ganyayyaki ɗin nan kala-kala suna da tasiri wajen inganta jikin mace. Amma ya lait matanmu yau abinci ma da za su ci mai kyau da zai inganta jikinsu da lafiyarsu, wala ba san da shi ba. Ballantana wanda za a yi wa miji ko a yi wa yara, ba lokaci. Hatta abinci fa akwai irin abincin cikan da ake wa yara 'yan shekara kaza, ga irin abincin da ya kamata a rinka ba su da wanda zai gina musu jiki. Yaro ki ga ya girma da wuri, ki ga jikinsa yana kyau, yana da ƙarfi, yana da kazar kazar. Amma da yawa matanmu ba san ma wani abinci za su rinka dafa wa yaran su rinka ci su ga suna da ƙarfin gwiwa, suna da abin nan ba. Kaga yaro yana lalacewa saboda nau'in abincin da ake bashi ba mai kyau ba ne. Ba lalle namiji abin da zai ci ya zo ya zauna ya ci tuwo miyar kuka, tuwon masara ba, ba lalle yarinya karama ko yaro ƙarami shi za a rinka bashi ba. Shi yana buƙatar a rinka bashi abubuwan da zai gina mai jiki, ana kula da shi. Namiji zai iya zuwa ya sha shayi, baƙin shayi ba madara ba komai, amma yaro mai tasowa akwai buƙatar a ɗan inganta masa shi saboda ya sha jikinsa ya kyau, ya tashi da wuri, ya girma da wuri, kwakwalwarsa ta yi kyau da sauransu. Akwai na 'ya'ya, akwai na mata, akwai na su kansu mazan. Akwai wani abinci ne za ki rinka yi wa mai gidanki bare gaji da shi ba. To matsalar ku in muka zo babin abinci, wanda a kansa zan kusan tsayawa, shine abinci. Wallahi duk matar da bata koyi abinci ba, dan kin gyara jikinki baki gyara abincinki ba da saura. Yanzu akwai matar da za a ganta kwalliya iya kwalliya, ta iya gyara jikinta tas, ba wani abu na muni a jikinta. Allah ya taimake ta da mayukanta, da irin nau'in wankan da take yi, da irin kaza da sauransu, duk ta iya. Ta san wankan da take na zaman gida, ta san wankan da za ta yi idan mai gidanta zai dawo, duk ta sani. Idan baki iya ba, na ga kina zare min ido, ki je ki koya. Yawwa, duka wannan ko a WhatsApp a group ɗin mata wasu na tutturawa, wannan sirrin ku ne, sai ku koya, babu wani kunya, ba wani jin nauyi. Ki je ki koyi ya za ki inganta jikinki, ya za ki gyara kafarki. Idan hannunki mai kaushi ne, akwai matan da za ku ji hannunsu yana da kaushi, akwai wanda hannunsu yana da laushi. To kina taba jikin miji hannunki da kaushi ya ji kamar dama-dama ne haka yake taba shi, kin ga ai bai yi ba. Akwai nau'in abubuwan da ake shafawa hannun ya zama yana da laushi, ba kam hannun ke zama kamar hannun namiji ba. To bayan kin yi wannan kuma sai abinci. Yanzu namiji yana iya ƙauracewa mace wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wani shekara ma, amma bai isa ya ƙauracewa abincinki ba kwana uku. Kuskuren da kuke yi kenan. Abinda mijinki kullum sai ya buƙace shi kuma baki iya shi ba. Sai mace ta zo da sassafe, ta zo gaban miji tana mai tagumi, yau me za a yi na karyawa, me za a abincin karyawa, me za a yi? Haba hajiya, haba malama, yanzu abincin karyawa sai kin tambayi mai gidanki saboda ba basira. Me amfanin kasancewanki mace? Akwai wadda daidai da breakfast sai ta tambayi mijinta wai me za ta yi. Haba malama, ga abubuwan breakfast da yawa kala kala. Ai ya kamata ki tambaya dame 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 mijinki yake so na nau'uka na abinci. Yau ki masa wannan da safe, yau ki masa wannan da kaza. Matan da suka ci gaba wallahi miji sai dai ya gaji da kala kalan abinci. Na rana ma wata sai ta tambaya, yau me za a yi maka? Fara da mai za a maka ko da wake za a yi maka? Haba malama, haba malama.
Maza da yawa daga cikin maza ba sa son ana musu tambayar me za a dafa, saboda su a wajensu duty ɗinki ne, aikinki ne. Ya kamata kin san me mijinki yake so ki dafa masa da rana, me yake so da daddare ki dafa masa. Kuma dangane da matan da mazajensu suna cin abinci ne da daddare bayan sun dawo gida, to ba kowane irin abinci ake wa miji ba, saboda kiyaye lafiyarsa. Likitoci sun faɗa da yawa abinci mai nauyi, a ci abinci mai nauyi a kwanta yana sabbaba ciwon shuga da hawan jini. Da haka abinci ake khafif, a koya wa miji cin abinci mai sauƙi-sauƙi in zai kwanta, tunda wani sai ya gama komai yake cin abinci. Wadda ka'ida ya kamata in abinci mai nauyi ne ka ci shi tun bayan magariba, ka yi zirga-zirgar ka zuwa 10 ka kwanta. Amma mijin da ya ci yake kwanciya, to haɗari ne a rinka bashi abinci mai nauyi, ko da ku shi bai yi magana ba, saboda duty ɗinki ne. Kin ga kamar irin ganye, kina da nau'in da zaki sarrafa ganye da yawa. In ya zo a kawo masa ganye, ganyen nan nawa nawa, har na ₦50 fa akwai, kokomban nan ta ₦100 fa akwai. Kina da ƙuli-ƙulin ki mai kyau, kina da albasan ki, a shirya masa ganye, a ɗan dafa mai ɗan dankali kaɗan a yayyanka a cikin wannan ganyen, a ɗan sa magi kaɗan ba mai yawa ba, a sa ɗan man gyaɗa ya ci yana santi, zai ci iya ci, ba zai lalata mai ciki ba, kuma ba zai zama ya cutar da shi ba. A ɗan dama masa ɗan abu na ruwa mai sha haka, yan abubuwan da kuke yi na ɗan jog jog ɗin nan kala kala, ba sai na faɗa ba, ko ba ka ba ne ba. Wata ran ya buɗe ya ga ja, wata ran ya buɗe ya ga fari, wata ran ya buɗe ya ga wani rawaya rawaya, wata ran ya buɗe kala kala, ɗanɗano daban daban suna nan kala kala, nau'i nau'i na abin sha da mace ya kamata ta rinka yi wa mijinta. Akwai kunun aya, akwai kunun, akwai zoɓo na kankana, akwai zoɓo na shi zoɓon, akwai kunun zaƙi, akwai farau farau, akwai wacece. Wallahi dan dai na manta ne da na gaggaya muku da yawa wallahi. Amma ya zama ke kullum mijinki sai dai ki kawo masa ruwa a kwanan sha, ruwan ki rinka dan sirka shi, to sai ya ci ya sha bai samu ciwo ba. Haka da safe wani irin abinci ne breakfast? Turawa sun yi bayanin me ake breakfast da shi, kala-kalan abinci. Idan mijinki ɗumame yake so shi kullum, irina ne shi, ɗumame tuwo lafiyayye, to kin ga Allah ya jarabe ki kullum da daddare sai ki tuwo mai kyau, ko da ba zai ci da daddare ba, ki yi tuwo in ya kwana sai ki mai ɗumame mai kyau, irin ɗumaman nan da ake haɗa shi malam ya haɗu da jikinsa da miyarsa da 'yan ƙasusuwa a tattare da shi a haɗe haka, ko ba haka ba ne ba? A sa shi a tukunya ku je yana raɓaɓa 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 haka. Wannan da wahala namiji a kawo masa ya kauce masa. Sai ki ga ya ci yana fita sai ce zo mana Binta, sai ki ga ɗauro ga 1000 na mai ce na baki ne kawai, dumame ya ci lafiyayye. Allah kuwa ki dama masa koko mai kyau, ki inganta shi, kar ki sa siga da yawa, don maza ba sa son siga yanzu. Shan siga da yawa illa ne. Dan light suga, ki dan sa masa yar madara, ko da irin Peak milk ɗin nan ne kika siyo leda ɗaya kika karkada kika zuba a cikin kokon, yayi kauri yayi kyau. Sai ki je yana wannan wani irin koko ne, ce na daban ne, na maman Ummi ne, wanda ba za ka same shi a ko ina ba. Kwarai da gaske. Kuma ina so na gaya miki wani sirri, kar ki kuskura ki bari kishiyarki ta gane sirrin abincin cikan da kike wa mai gidanki. Kar ki yadda a kula fa, wannan wani sirri ne nake gaya miki, saboda ana iya mallake miji, ana iya samun miji da abinci kala-kala, nau'i-nau'i. Idan kin zo kina dafawa kika tana kaiwa da komowa, kashe rishan, kashe gas ɗin, koma ki zaman ki sai ta wuce tukunna. Ita ma ta je ta yi nata basirar da tunanin ta koya. Amma kawai ta zo ta sace miki basira a kyauta, wataƙila karantowa kika yi, wataƙila biyan kuɗi kika yi kika koya. Kuma ana yin abinci ne don a mallaki miji, a zauna lafiya da shi. In ka ce ya bayar ya bayar, in ka ce karkai karkai, saboda girki ya yi kyau. Sannan kuma akwai kishiyoyin da suke turo miji Yana musu satar ansar nau'in abinci da abokiyar zama take yi. Duk da kika ji mai gidanki yana tambaya, wai da Allah wannan kek ɗin da kika mun, wai da me kike haɗa ki ne? Sai ki ce a ba wani damuwa, kai dai ba ka ci ya ishe ka ba, ka ji daɗi ba? Ce ba wani matsala. Wallahi kina gaya masa zai je ya gaya mata. Kar ki gaya masa. Ko mijin akwai abin da ana gaya masa, akwai abin da ba a gaya masa. Dan Allah kazan nan ranar yanzu wannan naman kazan wai me da me kika sa? Ce wallahi tsabar basira ne da ƙwarewa, tarbiyya na samu a gida kuma na koya, kuma ni na yi ne don in inganta maka rayuwa. Da me da me kika hada? Kice a wannan ai bai shafe ka mai gida, kai da ba kicin zaka shiga ba. Saboda in kin gaya masa zai je ya ce wance imin irin na wance. Kin gan Allah ya taimake shi, ya taimake ki kika riƙe shi, sai ya fi dadewa a gidanki. Sau da yawa miji in zai yi cefane, in zai yi baki, sai ce a kai gidan wance ta yi min abinci na yi baki. Ta samu matsayi. Ke kuwa ba abin da ake kawo miki sai dai garin kwaki a ce ki kwaɗa, shi kika iya yi. Da haka iya abinci sirri ne. Kuma na gaya muku wannan yana da amfani. Yanzu akwai matan da haka suke miƙe ƙafa ba su iya ba, sai sun ga abin da kishiya ta yi shine za su je su yi wa miji. A'a, kowa ta je ta yi wa mijinta abin da Allah ya hore mata. Wata a tuwo ta iya, wata shinkafa ta iya kala kala, wata in an ce a yi farfesu ba magana, wata kuma duk ta iya su gaba ɗaya. Akwai wanda wallahi ya ce zan gayyaci mutum 100 gidana, ba na haufi, wallahi zan kasu gidana matata ta musu abinci, ni ban da damuwa. Akwai wanda ya ce ko duk ranar da yake girkin wace ya yi baƙi to gabansa faɗuwa yake, saboda me? In ya kai mata kayan cefane za a ji kunya. Bata iya ba abinci. Da yawan ku akwai wanda ba ku iya abinci ba, akwai wanda fa kara ake musu ake cin abincinsu wallahi ranar girkinsu. Kara. Ke bai rabiya ce ke ko me yake? Ba kya ji ne? Wai na ce kara, wai me kara? Ba ki san kara ba? Ba fara ba fa, kara. Yawwa. Ala wazni fara. Kar ki zama yar uwata, ke irin matan nan ne da mijinki yake miki kara ya ci abincinki. Ya kamata mijinki in ya gigice ya zo gidanki ya ci abinci ya samu kwanciyar hankali. Dangane da dafa abinci, da yawa 'yan mata abin da suka fi mai da hankali a yau, iya kwalisa, iya surutu, iya saka gazal, iya saka jambaki, iya kada murya in ana magana da miji ko saurayi, amma a kicin zero ce. To ina gaya miki wallahi za ki kulla kanki bakin cikin da ba za ki iya girbe shi ba. In dai namijin wannan zamanin ne, in dai baki iya dafa abinci ba, to I am sorry a kanki. Yanda kika iya gyara jikinki, to kuma ki iya gyara tukunyarki. Ai yana daga cikin kwanciyar hankali namiji ya kashe kuɗi mai yawa ya kawo matarsa a sarrafa masa abinci kala-kala, bai da haufi a kanki. Amma ya zama baki da basirar dafa abinci, ba daɗi. Ɗan abubuwa na sha baki iya ba, kala-kalan abinci baki iya ba. Yanzu shinkafa kawai in kika samu mace da ta iya abinci, wallahi a shinkafa sai ya yi abinci kala 15 da shinkafa 15. Amma a gidanki kina da buhunan shinkafa baki iya komai ba, sai dai ki taɓa fara da mai, fara da wake, ko kuma shinkafa da miya. Ana ɓarza shinkafa a yi kaza, ana ɓarza shinkafa a yi kaza, ana yin dambu da ita, ana yin kuskus da ita, ana yin waye da ita, amma duk baki iya ba. Masara, in kina da masara akwai nau'i nau'i na abin da ake sarrafa masara da shi. Gero ɗin nan akwai yadda ake sarrafa shi. Fulawa kuwa wayyo, ita kan abubuwan da ake yi da ita bila adadin barkace. Shi yasa duk macen da ta san me take yi a cikin cefanen da mai gidanta yake mata, ba ta fashin fulawa. Kwarai da gaske akwai abubuwa barkace da ake yi miji da fulawa bai sani ba. Ba wai kullun shinkafa da miya shine abinci ba, ba wai kullun tuwo da miya shine abinci ba. Yanzu akwai ranar da zaki zo wallahi malama ki samu fulawa ki gyara ta, in kika yi waina da ita wallahi sai ta fi wainar kwai daɗi, kuma ta fi wainar kwai lafiya. Dan illar da wainar kwai za ta yi wa mutum, wainar fulawa ba za ta yi mai ba. Amma in wainan nan ta gyaru ta yi kyau, sai ki ji mai gidanki yana cewa haɗo min wainan nan da shayi.
Kin ga fulawa ce kawai kika sarrafa ta, amma kin iya ne. In baki iya ba sai kallo. Ga abincin cika irin kuskus ɗin nan yana nan ana sai da shi. Shi yasa na so a samu mace wacce take mai basira, ita za ta rinka gaya wa mijinta abubuwan da za a siyo mata inda wadata. Kuma in a ƙauye ma ake babu wadata, talauci ne, akwai zogale, akwai zogale, akwai garin masara, akwai abubuwa na gargajiya da ake yi, akwai ƙanzo. Wallahi za ki iya tara ƙanzo a gidanki, ki gyara shi, ki ba mai gidanki ya ci, wallahi bai san ƙanzo ya ci ba. Amma yanzu kun daina yin ƙanzo. Yanzu da an gama tuwo mai ake ruwa suke zubawa. Amma da mun sani iyayenmu da kakanni suna da kula da ƙanzo, sai a bar tukunya akan wuta ta ɗan sha gaushin wuta, sai ƙanzon nan sai ɓare. In aka tara wannan ƙanzon aka bubbuga shi, aka daka shi ya zama gari, aka jiƙa shi ko aka sake dafa shi, wayo ba magana. Musamman idan ya sha kuli-kuli mai kyau da albasa, aka haɗa mai da ɗan ganye. Yanzu duba garin kwaki, kun ga duk abinci ne da ake gani na talakawa, wasu kyama suke. Wallahi idan mace ta iya sarrafa garin kwaki, za ta yi wa mijinta kwaɗan garin kwakin da wallahi sai kunnensa ya kaɗa. A gyara shi, a sa mai wani kuli-kuli ne haka, za a soya shi, a daka shi, a haɗa shi da dambun nama haka, sai a zuba a cikin wannan garin kwakin, a ɗauko albasa a yayyanka, a ɗauko salad a yayyanka. Kuna rubutawa kuwa? Kuna haddacewa ko? Ki je ki buɗe mai ki bashi, ya ga ɗan mai haka a saman sai yana kyalkyale. In ya rinka haɗa loma da shi, zai ce gobe da Allah irin wannan kwaɗon nake so. Ashe garin kwaki ne ki gyara masa. Don haka wannan wani babi ne mai zaman kansa. Ya ku iyayena mata, ku kula da kanku, gyara jikinku da gyara suturarku, sannan kuma mu'amala da miji. Lakca ta dama ina magana yaya mace za ta inganta kanta. Karki ga dara mai gidanki yana son ki auro ki. Bahaushe ya ce duk kyanka ka kara da kwalliya da wanka. Bayan mun gama magana akan gyaran jiki, tsaftace jiki, tsaftace muhalli, ɗakinki, kicin ɗinki, toilet ɗinki ya zama kullum a cikin turare da ƙanshi. Akwai abin da ake fesawa kicin, ba shi ne ake fesawa toilet ba. Akwai wanda ake fesawa a ɗaki, ba shi ake fesawa a waje ba. Hatta turarurrukan nan, sakacin da kuke da turaren wuta, iyayenku da kakanninku sun koya muku muhimmancin turaren wuta. Yawanci da aka haife ku sai da aka yi amfani da turaren wuta. Amma yau mata sun ƙaurace wa turaren wuta, turaren hayaki, wanda turaren wuta ana iya ninka, ana iya rikita gida gabaki ɗaya da shi. Ba wai ɗaki ba, duk gidanki gaba ɗaya zai iya ƙanshin turaren wuta. Ki je ki samu wani lungu a can ƙarshen gidanki, ki kunna wannan turaren mai sauƙi, sai ki gidan yana ƙanshi. Mai gidanki da ya dawo sai dai ya ji ƙanshi yana tashi. Falon ki ƙanshi, falon wannan ɗakin ki ƙanshi. Na sha fada in na zo karatu, Allah ya saka matan Maiduguri da alkhairi da matan shiwansu, suna da ƙoƙari. Kuma matan birnin Kudu, Allah muku albarka in kuna sawa, suna da kula da turare. Wata ta ce, malam baka gani ba shi yasa suna riƙe mu ba sa sake mu. Na ce ƙwarai kuwa. Ta ce akwai kula da turare. Mace in ta zo ta gitta gaban mijinta sai ya kada kai saboda turare. Mace ɗaya sai ta sa turare kala 5 a jikinta, ta shafa wannan, ta shafa wannan, ba sa wasa da shi. Saboda mazan zamani sai da kwalliya. In kika bashi wallahi zai je ya makale wata tsohuwar bazawara shi ƴaƴanta 7 ya riƙe mata wuta a can, ke kuma kina nan kina ta fama baya kula da ke. To bayan kin kula da wannan, to akwai kuma kula da mu'amala. Iyayena mata, ku koyi tarbiyyar magana da mutane. Yanzu akwai matar da kyawun halitta, ga zama da miji, ga iya abinci, ga ladabi, amma ba ta da baki mai kyau. In ta yanka wa mijinta bakar magana, wallahi sai ya yi sati 2 yana zazzaɓin wannan magana. Akwai wanda ya ce a'a, ai ni ba na bari ne jayayya da ita saboda bakar magana, ba ta iya magana ba. Akwai wanda ya zo yana tambaya, yaya ba ai kaza ba? To ai ka manta ba kai kace kaza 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 ba, ai wanci ta zo ce kaza. A haba hajiya, yaya za a zo ana yi wa miji magana da fada? Ba a yi wa miji magana da tsawa, ba a yi wa miji magana da fada, ba a yi wa miji magana ana kuntuma rai, ana kuntuma fuska. Ke kullum a turbune haka, ranki a ɓace, wai yayi magana, wai ai haka nake, a haka ka gani, a haka ka auro ni.
A turbunan ka gani. Ya ce to babu ɗan rahama, babu jin ƙai. Wai ita haka take. Akwai wanda wallahi malama ba a ganin dariyarta. Idan kin ga tana dariya to da ƙawayenta ne, ko an zo ana gulma a lokacin za ta yi dariya. Idan baki wa mijinki murmushi da sakin fuska ba, awa za ki wa? Manzo Allah ce khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka. Mafi alkhairi a cikin mata ita ce wanda kana kallanta sai kai farin ciki. Dan Allah haka kike? Yar yarinya karama kun ga tana ta dariya, ke ma daga nan zuwa shekara 10 za ki shiga gida. To haka muke so su rinka rikodin suna ɗauka. Eh, amma ka je ka kashe kuɗi, miliyoyin kuɗi, ka ɗauko yarinya ta zama maka sababin hawan jini. Man idza nazarta ilaiha asarratka, kana kallanta sai ka ji farin ciki. Wai irin matan da idan bacin rai ya dame ka kawai so kake ka haɗa ido da ita, kana haɗa ido sai ka ji sanyin rai. Dan Allah haka kike? Ko ku ƙara baƙin ciki kike da bacin rai? Wani ya zo yana tambaya, ya ce wai maman wane, dan Allah ina so in tambaye ki, ni a wani abu ne yana damuna. Me yake damun ka? Faɗa mana, me yake damun ka faɗa. Ya ce a ai ba faɗa bane, tambaya ne nake so in miki. Yau na kai wata kaza, kullum na dawo gidan nan sai in ga ranki a ɓaci. Eh, ai ka san abin da kai, dole za ka san abin da kai, ai shi yasa ka ga haka, kuma wallahi kaɗan ma ka gani. Matan Bahaushe ba Fulatani kenan, sai haƙuri, sai haƙuri. Yanzu fa ya gaji ne da azabar, ya zo yana rarrashi, yana so a gaya mai meye ya gyara, kuma wai bai isa ba ma a gaya mai meye, wai sai ya ce wai ai ka san me kai, kuma ma kaɗan ka gani. Za ta kawo mai abinci ba sakin fuska, in ta kawo mai abincin sai ta koma gefe ta zauna ta yi dagumi. In yanzu ne lokacin wayoyi ne, wayar ta ce a hannunta kurin. Yana cikin wulaƙanci da mace za ta yi wa miji, ta zo wurinsa ta ajiye mai abinci kurin ta ɗauki wayarta ko ta juya baya haka tana da nadannan wayarta, tana jira yayi ya gama ta kwashe kwanukanta. Yar zamani ne ai, tunda ya sai mata wayar 700,000, bari ta daddannawa. Wannan wulaƙanci ne ga namiji. Idan miji ya zo komi bari ake yi, a zauna a gabansa ana jiran me zai ce, ana murmushi ana dariya. Wata ɗanta yana kuka, ya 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 ya, ta ce kada Allah kai shiru, babanka ne ya dawo. Dole babban aiki, gwamna ya shigo kenan, shugaban ƙasa ya shigo, ma'ana yaron ma kai ya takura mata, tana hidimar miji. Wata kuma da ya magana cewa ta yi, kai baka jin yaro yana kuka ne? Yaron zan bari yana kuka in zo wurinka? Kin ga bambanci. Waccar ta farko yaron take dakawa tsawa, kai shiru babanka ne ya dawo, zan yi hidimar ubanka tukunna kafin kai. Wannan kuma mijin take dakawa tsawa, kai baka ji yaro yana kuka ba? To sai ku bambanci. Akwai wanda ya ce idan na dawo gida malam, haka zan baro abokanai na suna son na hira da su a ofis, in baro yan uwa, in baro abokanai wasu a ƙofar gida, ina Allah Allah in dawo gida. Ya ce wallahi malam ina dawowa zan tarar da ita ta haɗa yaranta suna kallon TV a falo. In na zo haka zan gaishe su, in shiga ɗaki ba za ta bi ni ba. Tana zaune sai ta kira babbar 'yata, wance ɗauki abinci ki kai wa babanki, wance ƙanwata je ki ɗauko abun wanke hannu ki kai wa babanki. Ya ce ina zaune ‘ya'yana mata su suke sabisin ɗina. Ina uwar tana kallon waccan tashar. Eh, ayi. Ya ce ‘yata ita za ta buɗe kwano ta zuba mun tuwo, in ce ƙara miya rage. In na gama ‘yata ita za ta zo ta kawo mun abun wanke hannu. Ina uwar tana can gindin talabishin. Idan suka gama su je su kallon su. Ya ce malam haka zan zauna ne ta koran sauro da mafici, sai dai ka ji ina dukan kafa pap pap yana koran sauro. Maganin sauron ma dan wulakanci ba a sa masa ba. Ya ce da na gaji da zama, na ga wulakancin ya yawa, na je na samu wata yarinya budurwa gangariya, kullum ta damu da ni, tana kira na a waya, kuma ta yi min alkawari ta ce wallahi za ta kula da ni. Daga gani na ta san ba a kula da ni. Eh, ba haka suke faɗa ba, ta gaskiya ne.
Wallahi gaskiya ne, akwai wallahi matan da ba sa kula da mazajensu, magana ta gaskiya. Dan ki sani, yarinya budurwan nan ta waje, mai gidanki zai je hira wurinta, ƙaramar yarinya 'yar shekara 16, 17, an koya mata kisisina, sai ta rinka masa waya, sai ta ce ya na ganka yau haka, Allah dai kai mu lokaci za ka ga kulawa. Wallahi tallahi kuwa, ke ko ba dole ya gigita ba, ya je ya sai da gonarsa ko ya je wata ciwa-ciwa ko ya aro kuɗi. Haka 'yan mata suke faɗa wa maza yanzu, zan kula da kai. Yanzu akwai namijin da ba zai so a kula da shi ba. Kina nan kina gadara, kin tara masa 'ya'ya 5, 6, 7, 8, kina ga kun zama ɗaya, wai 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 ai mun zama tip da taya. A'a, kafar tirela kuka zama, ba tip da taya ba. Za ki sha mamaki wallahi. Da haka sai ya ce sai na je na nemo wata. Ya ce kwanciyar hankali na in na je daidai da zance, idan na je irin abincin da yarinya nan take haɗa mu, daga nan na san cewa kawai Allah ya amsa addu'a ta, zan samu hutu. Kuɗi take kashe mai na gaske saboda ta maza a yi auren. Ya ce sai na zo na mata bayani. Ya ce malam, daga nan fa bala'i ya same ni a gidana. Mu za a yi wa wulaƙanci, mu za a yi wa kaza, to ma ga wacce za ta zo gidan ta zauna, ‘ya'ya ma sun ishe ta. Ya kama gyaran ɗaki, in masu aiki sun zo a kore su, masu filasta a kore mai filasta, a kore mai wayar, a kore mai, a ce ya tafi, tana aiki a wurin. Dole ya yanke shawara zai ƙaro aure. Na kawo muku wannan zance ne don ku gane da yawa daga cikin maza dalilin da yasa suke ƙara aure a gidajensu, rashin kulawar da matansu ba sa musu. Ba kula, ba sakin fuska, ba hira, ba magana, ba farin ciki, kullum fada. Wani ana musu sulhu da matar, tana zarginsa baya zuwa su hira a gida, ya zauna a falo a hira da yara. Ya ce to malam, me zai kawo ni? Ita Allahn da yi ta mafaɗaciya ne, ina zama faɗa muke fara. Ka gani ko ni wallahi ba na son wannan. To me kike nufi? To in dai haka ne ni wallahi ba zan yi da nana. Ya ce an taɓa haka? Ya ce sai in haƙura in je in zauna da abokanai na mu sha hira, saboda ita in dai ka zo kana magana da ita minti 5 yayi yawa, wallahi sai kun tashi ko rabu da faɗa. Da yawan ku haka kuke. Ya ce kuma ita bata san wasa ba, da an yi mata maganar wasa, ni fa gaskiya ba na son wannan magana, kai dan bakin ciki ne ko kai dan kaza ne. Haba, mai gidan naki zaki gaya masa haka? To kin ga laifin ki ne. Da haka wannan miji in ya ce zai ƙara aure bai laifi ba, ta tada hankalinta, ta haukace, ta yi dimme. Ya ce aure dai ina nan daram daram, wallahi sai na yi. Gida kuma kina nan zaki zauna ki kula da 'ya'yanki. Kaga zancen aure ya tashi, yanzu magana kula ne da 'ya'ya. Kawai dai yana ajiye ki, yana ci da ki kamar yadda yake ajiye tsohuwar akuyarsa, yana ciyar da ita, yana shayar da ita, saboda tana haifa masa 'ya'ya. Ke yanzu aikin ki kin zama mai gadi. To ina tausaya miki hajiya, kada ki zama mai gadi a gida, kada ki zama 'yar alfarmar, 'yar cin alfarmar 'ya'ya. A yanzu da hawan jini yayi wa mutane yawa, a yanzu da tashin hankali da damuwa yayi wa mutane yawa, a yanzu da neman abinci yake da wahala ga maza, wallahi suna buƙatar su zo gidansu su tarar da ainihin wato mata masu kulawa da su. Rashin iya magana yakan sa namiji ba zai zauna a gida ba, ga rashin ladabi. Ko jiyan nan ina tahowa a mota ina wani sulhu, matan nan ta kira ni tana kuka, mai gidanta ya zalunce ta. Mun zo muna magana, na ce magana, daga yanda ake magana na gane ba ta da ladabi, sai na gane ba mai gaskiya ba ne. Ana cikin magana sai na ce sa hands free dan ita ma ta ji, kai nake saurara. Wallahi yana magana yarinya na ta zo, ai baka da mutunci ne, ai baka da kaza. Na ce ke mijin naki ya gaya haka? Ta hana shi ya magana, kawai ta karɓe wayar. Na ce to ba ke zan saurara ba, ni in ana sulhu da ni sai kowa ya gama, miji ne zai magana, kuma rashin ladabi ne miji yana magana kina magana. Na ce wannan ta sa yake gana miki azaba. Ya ce to kaga abin da take wannan a gaban malam ke. Yaya mace za ta rinka cewa mijinta bai da mutunci saboda uwarta bata koya mata tarbiyyar baka ba? Kun lalata 'ya'yanku da kallon fima-fimai.
Da haka a fim, abin da ake yi wa maza a fim ana nuna muku shi kuke koya, ku je koya mazajen ku. A nan aka ɗauki tarbiyya. Nawa zan baki? Za ta je unguwa ne fa, yana tambayan ta nawa zai bata, kuɗin mota, kuɗin kaza, yadda ka ga dama. Bata iya magana ba. Ai sai ki yanka, in abin 2000 ne sai ki ce ba laifi, kamar 3,500 ma ta ishe ni. Saboda maza in an ce su ba da kaza ragewa suke, ko ba haka ba ne ba? Kin ga at least kin yanki wani abu. Ko ki sauƙaƙa masa, ki ce ina tausayin ka, 2000 ne za ta ishe ni, amma ko 1,500 ka bani ba laifi, ina da wata 300 na da na ajiye cikin 'yan dabarunmu na mata da muke yi. Ai kuna da 'yan hikimomi da dabaru da kuke na ajiye kuɗi ko? To bata iya magana ba. Yaushe za ki dawo ne da Allah? Kamun waya. Eh, ba za ta faɗi yaushe za ta dawo ba, kai mun waya. Kuma haka zai haƙura, wallahi sai dai ya buga mata wayar. Yaushe za ki dawo? Yaya ba ki dawo ba? Sai ta ce masa, kai ɗin ka dawo ne? Sai ta sharaɗi ne in kin tafi unguwa ba za ki dawo ba sai na dawo? Ba kyanta mai gida ya dawo ya tarar da matarsa ta gyara gida ba? Ai duk mata kirki tana tsoron mai gidanta ya riga ta dawowa, amma banda matan wannan zamanin sai kaɗan daga cikin. Ka dawo ne ma'ana sai ya dawo ta dawo. Dukkan irin waɗannan ƙananan abubuwan su ne suke wahal da mu. Da Allah mahaifiyata ba ta da lafiya, ki je ki gaishe ta. Wallahi aiki ya mun yawa, ba yanzu ba, sai na gama aiki na zan ci. Na kin kashe kanki. Uwarsa ba ta da lafiya, ki ce wai aiki ya miki yawa, wai ba yanzu ba. Cewa za ki bari in kashe gas ɗin, bari in kashe, bar ma abin da muke yanzu, mu tafi mu je mu gaida hajiya. Wani mutum yana ban labari, ya ce malam ina son matata wallahi. Ya ce me faru? Ya ce kai, ai tana kula da uwata. Eh, ya ce da ƴan matsalolinta, amma wallahi in na kula da yadda take kula da mahaifiyata sai in ji ina ƙaunarta. Ya ce kaga wannan mata ta kafa gwamnatinta mai ƙarfi ta hanyar uwar miji. Ya ce malam mahaifiyata ba ta da lafiya, ta tsufa, akwai wani nau'in abinci da take so, wallahi ban san ba matata ashe ta fi shekara kullum matuƙar da kuɗi a hannunta, wallahi sai ta yi wa mahaifiyata abinci ta kai mata. Wani lokacin in bata samu ɗan aike ba, wallahi sai dai ce mun waya ta ce zan kai wa hajiya abinci ne. Wannan fitar malam daɗinta nake ji. Zan kai wa hajiya abinci, hajiyan nan fa uwar miji. Idan ta je ta kai wa hajiyan nan abinci, tsohuwan nan ta Allah shi miki albarka, ai ke kan kin fi ɗan nawa ma. Kin ga gwamnati ta kafu. Uwata ce kin fi ɗan. Ta ce taɓa ki tashin hankali a gidan nan. Kuma haka aka yi har ta mutu. Ya ce wallahi ban isa in kai kukan matata wajen uwata ba. Kin ga wannan mai wayo ce. Yanzu irin tsofaffin yanzu dattawa iyayen mazaje na wannan zamani da yawansu suna da kwaɗayi, suna son tsire, suna son abinci mai kyau. Yanzu ba za ki iya rufe ido bayan wata ɗaya wata biyu ki ɗan yi ciwa-ciwa a gidanki, ki samu kaza ta 1,000, 1,500 ki gyara ki kai wa surukarki ba. Haka kawai ki dafa kazan nan kake ba wa yara, ki mata romo ta yi laushi ta dahu sosai, ki je ki ce hajiya na zo gaishe ki, sai ki dan tura mata kwanan, ki ce hajiya ga wannan ko za a gyara, in gyara miki ne, ki cire mata kashin ki ba ta, ki ce ga romo ki sha. Wannan fa daga ina? Ki ce wallahi hajiya bai ma san na miki wannan ba. Wallahi ba za ta yi faɗa da ke ba, duk kishinta. Ba yanzu kuna da matsala akan surukai ba? Wata ta zo ta bugo waya, ni yanzu damuwa ta uwar miji na kaza kaza. Nace ba ki da wayo ne shi yasa uwar miji ta dame ki. Idan tana da mummunan hali ki saye ta, da kuma kuɗin mijin ki za ki saye ta, da kayan gidan mijinki za ki mata hidima, rinka dafa mata abinci kina zuwa kina gaisuwa. Akwai matar da ta ce min wallahi malam da na ga za ta yi min illa, uwar miji ne na ga za ta yi min illa, ai wallahi malam ni na kama mata wanki da guga. Ta ce kaga malam, ya ce kaga, ta ce wallahi malam ni din ni mai gidana yake kai min wanki da gugan kayana, ba na wanke kayana, mai gidana yake kai min. Ta ce wallahi da na ga uwar mahaifiya, uwar mijina mai fitina ce, ta ce wallahi malam na duba na ga me zan mata in mallake ta. Ta ce wallahi sai na kawo mata wanki da guga, kullum sai in ce a ɗebo kayanta, akwai mai kula da ce ku ban kayan hajiya.
Haka zan sunkuya sai in bari sai mijin ya kusa dawowa sai in kama wanki. In ya zo zai ce ke kuma wankin kayan wa? Ce hajiya nake wa wanki. Ce to hajiya, to Allah miki albarka, na gode, na gode. Ta ce na sa ya sai mun dutsen guga ina yi wa hajiya guga. Ta ce daga nan na gama da ita. Wata ran ya zo zai ƙara aure, ta ce ba a gidan nan ba. Haka hajiya ta faɗa, ta ce ba a gidan nan ba. Ta ce muna zaman lafiya da wannan yar arziki tana mana hidima, ka je ka kawo mata wanda zai tayar mata hankali. Ta ce malam da na ga zai min kishiya, na je gaban hajiya na sha kuka, na yi kuka, na yi kuka, na ce hajiya ki min arziki, za a zo a baza gidan nan, zai je ya auro mai tada hankali. Ke ba fa haka na ce ki je ki yi ba, dan na ga wata tana zare ido, yawwa kar wata ta je ta yi wa haka ta hana miji ƙarin aure. To ala ayi hal, wannan 'yan misalai ne kaɗan daga cikin abubuwan da za su iya taimakan ku wajen me, wajen zaman lafiya da mallake mazajen ku. Abu na ƙarshe a gurguje ya ku iyayena mata wanda zan rufe da shi, ina jaddadawa, ina miki magana ne ya za ki kula da kanki, ya za ki riƙe aurenki, kula da dangin miji. A yau bincike ya tabbatar mana da yau da gobe da fatawowi da muke samu, wallahi dangin miji suna iya koran mace daga gidan mijinta. Kin ga fada da dangin miji ba naki ba ne, yafi ƙarfinki. Kawai tunda Allah ya haɗa ki da shi, ki yi ƙoƙari ku samu sulhu tsakaninki da dangin mijinki. In larurorin suka tashi, gaisuwa ne, ki riga kowa yi musu gaisuwa. Idan 'ya'yansu sun zo kina da abin alheri ki musu, in babu ki musu wasa da dariya, ki kula da su. In mutuwa aka yi a ganki da farko kin je kin musu gaisuwa. Mahaifin mijinki idan bai da lafiya ya ga kin nuna damuwarki a kan sa, zai ba da wasiya a kanki ya ce ka kula da wannan mata. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ba da wasiya ga ɗansa Ismail ya riƙe wata mata ya kula da ita, saboda ya zo ya ga ta masa hidima ta kula da shi. Karki yadda ki kulla gaba da dangin miji, kuna faɗa da ƙannen miji, kuna faɗa da yar miji. Kuma duk mijin da yake da ƴan uwa mata, yayye mata da ƙanne mata, matan aure, to sai an yi taka tsantsan da shi. Kun ga a gidajensu ake kulla aure, ake kulla kulle kulle, ake kashe miki aure wallahi. Musamman Allah ya jarabe ki da ƙannen miji da yayyen miji, kuma uwar tana raye, suna zuwa suna ba ta rahoto, da an ga kina ƙiba kina kaza shikenan. Kuma in za ki je gurin uwar miji, ki san irin suturar da za ki rinka sawa. Ku yi haƙuri, ina gaya muku ne saboda yau da gobe kawai, don sa ido ya yi yawa. Ba mamaki mijinki ya sai miki gwalagwalai, ya sai miki atamfofi masu tsada, za ki je gaida uwar miji. Ba a hana ki ado da kwalliya ba, amma wallahi ki bi a hankali a wannan zamanin, sai in kin tabbatar da amincinsu. Yanzu akwai kanwar mijin da in ta ga kin caɓa kwalliya ba za ta iya bacci ba, za ta ce wallahi kuɗin yayana ne, wallahi ya ƙare a kanta, wallahi hidima yake taimata, uwarmu tana wahala, matarsa tana jin daɗi. Da haka ki samu atamfarki mai arha ta 550 ko ta 1300, ƙwarai kuwa za ki je gaishe ta, ki mata wanki da guga, ki sa kayanki da hijabinki na makaranta, farin yadi ki saka ƙwarai da gaske. In ma kina ɗan sa ɗan gilas a ranar kar ki saka, dan wallahi za su ce jin daɗi kike, sai su yaƙe ki ko su zuga shi ya je ƙara kishiya. Batun ki je ki sa atamfa sufa, ki sa zobe, ki sa a wannan abun wuya da sarƙoƙi masu tsada da gwalagwalai, ki je gurin uwar mijin wannan zamani ko ƙannen mijin wannan zamani su ganki, baƙin ciki ya ishe su cewa ɗansu yana kashe miki kuɗi. Ki ɓoye ki nuna babu. In za ki je gidanku gurin ƴan uwa gidan biki ki je ki, amma za ki je wajen su a fa shawara ce fa na baki, ki bi hankali. Yanzu ko mu nan maza, idan mutum zai je wani gurin ko taro ko wani abu, in yana da mota mai tsada wallahi baya hawanta. Saboda me za ka je ka sa in abin da za a sa maka ido? Ai yanzu ɓuya ake yi, sai ya samu ƴan rigarsa da ba za a gane shi ba, ya samu ɗan toyobansa mai wanki da guga ya sa, ya shiga ya je ya ɓata cikin rububi, ya samu ƴan tsohuwar motarsa ya hau koɗaɗɗiya, ba za mu a gane shi ba, saboda a zauna lafiya. To da yawa daga cikinku akwai wanda suke nuna ƙwarewa da kwalliyarsu da adansu da nuna arzikinsu a gidajen surukansu. Da surukan na kirki ne sai su yi wa Allah godiya, ɗansu ya auro wata ya mata ni'ima, ya mata goma ta arziki. To amma wannan ɗin bala'i yake jawowa. Akwai uwar da ta gaya wa mijin, Na ga abin da matarka take sawa, kuma zan yi maganin ka. Ta ce wallahi yanzu duk atamfar da ka sayo matarka ita za ka sai mana, kuma da ƙannenka mata suna nan. Kun ga an ƙara mai bil. Idan yana sayo matarsa atamfar ₦70,000, to yanzu ga ƙannensa, uwarsa ta ce in baka yi ba zan tsine maka, kuma ta san ba zai iya ba. Da haka dole ya dawo yana sayo matarsa atamfar 15,000 dan ya sayo waɗancan. Ya isa ya saba uwarsa? Wallahi zai iya sabawa da kowa, amma ba zai saba uwarsa ba, dole ya bi uwarsa. To me ya jawo? Ke ne kirinkinki. Haka yanzu wata zaga gidan akwai arziki da wadata, yan uwan miji dangi sun zo, duk tabar abubuwa a buɗe, a tamfofinki, kuɗaɗenki, waye sun shiga suna miki bincike, duwa za su je su faɗa a zo a shirya a yaƙe ki. Ki ɓoye, ki rufe. Akwai miji mai hidima, wallahi duk abin da ya je zai siyo ya kawo. Ki zo ki buɗe baki kina faɗa ai kaza ma ai kaza, ya ƙarki za su yi. Da yawa yau Allah kiyaye kannan miji mata ko yayye bakin ciki suke, me yasa yayanmu yake kashewa matarsa kuɗi? Cewa ma ake ai ta mallake shi. Da haka ake ziga su su ƙara kishiya kuma su tare a gindin kishiyar. Da haka sai an kula, sai an kiyaye. Akwai matar da ta zo kannan mijinta suke zuwa mata gida saboda mugunta don su kashe mata aure. Ya siyo kayan abinci, wallahi kawai yaran nan 'yan mata sai su taho gidanta, sai su yi ni a gidan, kawai sai su shiga kicin ɗinta ba tare da neman izininta ba, su farka taliya, su yi jalof, su farka taliya, wata ce ni da kwai zan ci. Ƙwarai kuwa su ɗora abinci. Ta ce da tsakar rana malam sai su fasa bombita da madara, shayi ƙarfe 12 rana, ƙarfe 2 wai a sha shayi da biredi saboda mugunta. Ta ce ba zan iya musu magana ba saboda gidan yayansu ne. Idan sun cinye abin, shi kuma ya zo ya ta zagi na, yana cewa yanzu har ya ƙare. Ta ce ‘yan uwanka ne suka zo suka cinye. Idan ya je ya yi magana ya ce ‘yan uwan su daina zuwa gidansa suna cinye mai abinci, uwarsa ta zage shi, eh ai wata shegiya za ta zo ta raba ka da danginka. To ba a isa ba, gidanka su zo ba za su ci abinci a gidanka ba, irin tsofaffin nan masu shagwaba yaya. A zo gidanka ba za a ci abinci ba, wace irin rayuwa ce wannan? Wace irin mata ka je ka auro mana marowaciya, ba za a ci abinci ba, ba za a yi kaza ba. Yaya ƴan uwanka za su je gidanka ba su da yanci, ta zo ta rufe kicin ta yi kaza. Ta ce sai in bar musu kicin ɗin su shiga su kunna gas ya ƙare, su ɗauki taliya su yayyaga su ci abinci su zuzzubar su tafi suna gadara gidan yayansu, ni kuma su zo su banni da bala'i, ya kwana yana zagi na. Wannan mugunta ce ne ƴan uwa, musamman ƴan mata da suke zuwa gidan yayyansu. Ku ji tsoron Allah. Abubuwan suna da yawa, babu lokaci, amma dai ina fatan waɗannan abubuwan zai taimake ku, ku inganta rayuwarku, kuma Allah ya ba ku siyasar zama don ku riƙe aurenku. Bari in dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.